بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
حميم.
الله أعلم بمراده بذلك.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da Alƙur'ani ya tabbata daga Allah, mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya, don a kafa hujja da su a bisa tabbatar da ikonmu da kaɗaitakarmu, da kuma ajali abin ambato shine ƙare wasu ran alƙiyama.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Su kuma kafirai masu bijirewa ne gabarin abin da ake gargaɗar da su da shi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Shi ne ku labarta mun abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, ku nuna mun menene abin da suka halitta a cikin ƙasa, ko kuma suna da tarayya da Allah ne a cikin halittar sammai ko kuma a cikin halittar ƙasai.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ku zo mun da wani littafi abin saukarwa kafin Alkur'ani din, ko kuma wani ragowa na daga abin da ake samuwa daga cikin wato al'ummatai na farko, in kun kasance masu gaskiya akan cewa gumaka suna da wani amfani.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Ba mafi bacewa daga wanda yake bautawa wanda ba zai amsa masa ba har tashin alkiyama.
وهم عن دعائهم غافلون.
Kuma su gumakan nan marafkana ne gabarin bautar da suke yi musu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء.
Idan an tashi mutane, to sai gumakan nan su kasance masu gaba gare su, masu musun irin bautar da suke a gare su.
وكانوا بعبادتهم كافرين.
Kuma gumakan nan sai su kafirce da ibadar da waɗannan kafirai suka dinga musu a duniya.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Idan ana karatun ayoyinmu a gare su na Alkur'ani masu bayyanannun ma'anoni, sai ka ji kafirai suna cewa da Alkur'ani lokacin da ya zo musu, suna cewa wannan tsafi ne mabayyani.
أم يقولون افتريه.
Wanda wani lokaci suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shine ya kago Alkur'anin.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
To ce ne da su sallallahu alaihi wasallam, idan da ni ne na kago Alkur'anin a bisa kaddarawa, to ba za ku mallaki wani abu na hana azabar Allah gare ni ba.
هو أعلم بما تفيضون فيه.
Allah ne masani da abin da kuke kutsawa cikinsa.
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta.
وهو الغفور الرحيم.
Shi ne mai gafara ga bayansa, mai rahama, mai jin kai ga bayansa.
قل ما كنت بدعا من الرسل.
Sai ne musu aini ban kasance ni ne farau a cikin manzanni ba, ma'ana ba a kai na aka fara ba.
وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Ba a kai na aka fara ba, wato ballantana ku kareta ni. An yi annaba sun zo kafin ni kuma an gaskata su. Da haka dan me ni kuma zan zo a ce an kareta da ni? Kuma ni ban san da me za a aikata da ni ba, kuma ban san kuma menene abin da za a aikata da ku ba. Za a ba ku dama ku fidda ni daga cikin wannan gari namu na Makka, ko ku a'a, wato ba ku dama za a yi ku kashe ni, kuma ban san me za a yi muku ba. Azaba za a yi muku ko kuma Allah zai kaddara ku ba da gaskiya da shi.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa ya zuwa gare ni.
وما أنا إلا نذير مبين.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi ba bayyana wani gargaɗi gare ku.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ce ne ku bani labari, Idan wannan littafi da na zo muku da shi na Alƙur'ani ya kasance daga Ubangiji yake, amma kuma ku ya zama kun kafirce da shi, kuma wani mai shaida daga Banu Isra'ila, shi Abdullahi dan Salamu, ya zo ya shaida akan irin misalinsa, ya zama shi mai shaidan nan ya ba da gaskiya da Alƙur'anin, ko kuma kun girman kai gabarin ba da gaskiya da shi, shin ba ku zama batattu ba a wannan hali?
نعم، sun zama.
Eh.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirye mutane azzalimai.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Wanda suka kafirce suka dinga cewa da muminai, ai da imani abu ne na gaskiya, da ba za mu bari waɗannan sahabban su riga mu zuwa gare shi ba.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Allah ya ce to tunda ba su shirya da Alƙur'anin ba, to da sannu za su dinga cewa shi Alƙur'anin ƙarya ce da daddiya.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Ai kafin zuwan Alƙur'ani mun ba da littafin nan na Annabi Musa, shine Attaura, halin kasancewarsa limami kuma rahama ga muminai.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Shi kuma wannan littafi na Alƙur'ani ya zo yana mai gaskatawa ga abin da ya sauka gabansa, sannan shi mun saukar da shi da harshe Balarabe don ka dinga gargaɗar da wanda suka zalunci kawukansu da shirka, kuma wato daga mutanen Makka da wasunsu.
وبشرى للمحسنين.
Kuma shi Alƙur'ani albishir ne ga masu ba da gaskiya da shi na muminai.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wallahi waɗanda suka ce Allah shi ne mahaliccinmu, sannan suka daidaitu akan biyayyar Allah, to waɗannan babu tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba tashin alƙiyama.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Waɗannan su ne 'yan aljanna, su ne masu tabbata cikin ta, babu ran da za su fita.
جزاء بما كانوا يعملون.
Dan sakamako da abin da suke aikatawa na imani da Allah.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wa mutum wasiya da kyautatawa ga mahaifan nan nasa.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Mahaifiyarsa ta samu cikinsa a bisa wahala, haka ta haife shi a cikin wahala.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ya zama da haihuwarta da samun cikinsa da kuma yayansa aka tattara, za a ga misalin an sami kimanin wata 30 kenan.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه.
Aka ce har sai sanda ya kai cikar ƙarfinsa, shekara 33 ko kuma shekara 30 ko mafi ƙanƙanta daga haka, har kuma ya cika ya kai ɗan shekara 40, wanda shine cikar bama, cikar ƙarfi kenan. To sai yake cewa, ya Ubangiji, ina roƙon ka kimsa min na gode wa wannan ni'ima da kai min da kuma da kai ta a bisa iyayena. An ce wannan ta sauka akan sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, sanda yake ya cika shekara 40, ya zama wato bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ba da gaskiya da shi, mahaifinsa da mahaifiyarsa duk sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗansa Abdurrahmani da jikansa Abu Atiƙin, ya zama duka sun ba da gaskiya da Allah. To shi ne ke cewa, Ubangiji, wannan baiwa da kai min ta musulunci tun daga kan mahaifina har zuwa 'ya'yana da jikokina, to ina so ka kimsa mun ni kuma na gode maka irin wannan ni'ima da kai min shi.
وأن أعمل صالحا ترضيه.
Kuma ne godiya ga Allah, Allah ya masa wato baiwa, ya kuma girmama shi da cewa wato duka wanda ya zama cikin jininsa ne, Allah ba zai yarda wani taɓaɓɓe ya fita daga cikinsu ba. Allah ya masa albarka da zuriya masu yawan gaske, sun fantsama a duniya, a ƙasashe da dama za a gan su, kuma duka ana iya gane cewa jikokinsa ne, kuma salsalarsu tana tafiya tiryan tiryan har zuwa kansa. Ga shi dai idan aka je wato ƙasar Masar, ƙasar Misra, yawanci za a ji ana musu laƙabi da Albakariyuna, Bakariyun, irin su Shehu Mustapha Albakari, Shehun Shehu Muhammadu Samman, Shehun Shehu Ahmadu Tijjani. Mustapha Albakari, Allah ya ƙara masa yadda, ina cikin jikokin Sayyidina Abubakar Siddiq. In ka tafi wato a ƙasar Morocco, nan kuma ana kiransu da wato Agalalawa, Al-Aglal. Duk wanda ka yanci masa Al-Aglali, to yana da nasaba zuwa Sayyidina Abubakar As-Siddiq.
Allah ya bashi zuriya da yawa, kuma dukkaninsu ya yi kiyaye imaninsu. Ba za ka samu wanda yake ya kan gare wa Allah ba tun daga sanda ya roƙa kuma Allah ya amsa masa a cikin wannan aya da ya roƙa kuma Allah ya bashi.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Waɗannan su ne wanda Allah yake karɓar kyakkyawan abin da suka aikata, kuma yake saka musu, yake ƙetare miyagun ayyukansu, kuma suna daga cikin 'yan aljanna.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Wannan alkawari ne na gaskiya wanda Allah ya kasance yana alkawarta musu shi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
Wanda kuma wato yake cewa da iyayensa affa fera, to wannan wato yake cewa dan me za su ringa masa tsawa, su ne masa alkawarin cewa za a fitar da shi daga cikin kabari bayan zamanai sun riga sun wuce, tun kafin haka ba a fitar da waɗanda suke wannan zamani daga cikin kaburbura ba. Su suna neman taimako daga Ubangiji. Allah ya ce masa kai canka, ka ba da gaskiya da tashin alkiyama.
إن وعد الله حق.
Wallahi alkawarin Allah na tashin alkiyama fa gaskiya ne.
فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
In sun gaya masa haka sai dinga cewa wannan bai kasance ba sai dai tatsuniyoyi ne irin na mutan da.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Waɗancanan ka ne waɗanda faɗin Allah ya tabbata a gare su na azaba daga cikin al'ummatai waɗanda suke gabaninsu na daga aljannu da kuma mutane.
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika su sun kasance taɓaɓɓu.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga cikin muminai da kafirai suna da darajoji na sakamakon abin da suka aikata. Muminai suna da shi a cikin aljanna, kafirai kuma suna da shi a cikin wuta.
وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Kuma dan Allah ya saka musu sakamakon ayyukansu, hakika su ba za a zalunce su komai ba.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Ran da ake bijirar da kafirai a cikin wuta, ana cewa da su kun tafiyar da daɗaɗan kwanakinku a cikin rayuwar duniya, sannan kun ji daɗi da kwanakinku a cikin sabon Allah.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Saboda haka a yau ake za a saka muku da azaba ta kaskanci da wulakanci saboda abin da kuke girman kai da shi ne daga imani, da kuma girman kai da kuke a doron ƙasa ba da haƙƙi ba, da abin da kuke fasikanci da shi.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Ambaci dan uwan Adawa shine Annabi Hudu alaihi salatu wassalamu, lokacin da yake tsoratar da mutanensa a inda ake ce masa Ahqaf, wani wadi ne daga cikin zazeku na ƙasar Yaman. A halin wato tsare ku sun wuce, manzanni sun wuce nan gaba gare shi, sun wuce gabansa kuma sun wuce ta bayansa, kuma dukkan su suna wa'azi da cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Ina cewa hakika ni ina jin tsoron azaba rana mai girma gare ku idan kun saba mun kun bauta wa wani Allah.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce ya Annabi Hudu ya zo musu ne dan ya hana su bin abin da suka samu iyayensu a kai na bautar gumaka. Suka ce to shikenan, ya zo musu da abin da yake musu alƙawarinsa na azaba in ya kasance daga ma'abota gaskiya a cikin wannan abin da yake faɗa.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Annabi Hudu ya ce lallai sanin lokacin zuwa wannan azaba gare ku ya tabbata a gurin Allah kawai. Ni dai ina iya muku da aike na ne na Ubangiji na, hakika ni ina ganin ku mutane da ku da kuke jahiltar ƙarshen lamarin ku.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
To fa lokacin da suka ga hadari ya taso ya fuskanci zazekunsu, ina ta walƙawa yana nuna alama, sai suka fara cewa wannan hadari ne wanda zai zubar da ruwa na sama a gare su.
بل هو ما استعجلتم به.
Annabi Hudu ya ce a kora wannan magana, wannan ba hadarin ruwa ba ne, hadarin bala'in azaba ne wanda kuke cewa a gaggauta saukan muku shi.
ريح فيها عذاب أليم.
Iska ce mai ƙarfi wadda azaba mai raɗaɗi ta tabbata a cikinta.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Wanda in ta biyo ta kan komai, duk abin da ta bi ta kansa tana daga-daga da shi don wannan ubangijinta.
فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم.
Sai suka waye gari ba ka ganin komai sai gurabansu.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa maɓannata.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Wallahi mun tabbatar da su waɗannan mutane, mutanen annabi Hudu, mun tabbatar da su, mun ba su abin da yake na ƙarfi da samun dama a irin abin da muka tabbatar da ku a cikinsa, kuma mutanen Makka.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Muka ba su kunnuwa, muka ba su idanduna, muka ba su zukata.
فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
Amma sai zama kunnuwan nasu da idandunan nasu da zukatan nasu ba su wadatar da su komai ba lokacin da ya zama suke musu da ayoyin Allah.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgilin san azaba ya soka kansu.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Wallahi mun halakar da abin da ke daura da kuna alƙaretai, sannan mun dinga bayyana muku hujjoji don ku dinga hankaltar ma'anoninsu, kuna komawa gabarin kafirci zuwa imani.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
Me yasa waɗannan da wato suke ɗauki gumaka ababen bauta, wato ba su riƙe su ababen taimako da za su ije musu azabar Allah ba?
بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم.
Bari dai waɗannan gumaka sun kawo gabaransu a lokacin da azaba ta sauka a kansu, kuma dama cewa gunki zai wani amfani, dama wannan kawai ƙarya ce irin tasu.
وما كانوا يفترون.
Da abin da suke ƙage suke danganta wa Ubangiji.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ambata ya sallallahu alaihi wasallama, sannan muka karkato da wani yanki na aljannu zuwa gare ka, su ne junnin nasibina. Wasu aljannu ne wanda suke a wani ɓangare na ƙasar Yaman, ko kuma aljannun Ninawa a ƙasar a cikin Iraki, cikin garin Mosul. An ce su su tara ne ko su su bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatun Alƙur'ani wani wuri da ake ce masa Baɗin Nakhlata. To a nan fa daidai lokacin huɗu alfijir suka ji wannan karatu da manzon Allah yake yi, kamar da Bukhari da Muslim suka rawaito, sai suka ji zaƙin Alƙur'ani, suka haɗu suna sauraron irin abin da ke karantawa na wannan Alƙur'ani mai tsarki.
فلما حضروا قالوا أنصتوا.
Lokacin da suka halarci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rangada karatun Alƙur'anin nan, sai suke cewa da junansu, ku yi kawai, ku yi shiru.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Lokacin da aka gama karatun Alƙur'anin, suka ji abin da manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, sai suka haddace, suka riƙe, suka koma suna yi wa mutanensu wato wa'azi da abin da suka ji a cikin Alƙur'ani.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Sai suka tafi suke cewa, ya ku mutanenmu, ashe kalmar ƙaumu ana sakinta a cikin mutane a larabce, ana kuma sakinta a kan aljanu. Inda za ce da mutane ƙaumu, aljanu ana ce musu ƙaumu. To suka ce, ya ku mutanenmu, ko kuma ya ku ‘yan uwanmu ko danginmu, mun ji wani littafi na Alƙur'ani wanda aka saukar da shi bayan abin da aka saukar da Annabi Musa. Ina mai gaskatawa da abin da ke gabansa na Attaura, ina kuma shiryawa zuwa musulunci, sai muka ba da gaskiya da shi, ina shiryawa zuwa tafarkin Allah madaidaici.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Suke cewa da ‘yan uwansu, ya ku jama'armu, ku amsa makirayi zuwa Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku amsa abin da yake kiran ku zuwa gare shi na imani, ku ba da gaskiya da shi. In kuka yi haka, Allah zai gafarta muku zunubanku kuma zai tsere da ku daga azaba ma'abuciyar raɗaɗi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Duk wanda baya amsa wa da'iyan lahi, makirayi zuwa Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan aka riƙi sunansa da'iyan lahi, ina cikin sunayensa alaihi salatu wasalam. Wanda duk baya amsa masa, to ba zai tsere wa Allah a cikin doron ƙasa ba, sannan kuma ba shi da wani maceci ko mataimaki ba Ubangiji ba. Wadancan kuma su ne wato ake suke musun alƙiyama.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Su aljannu, kamar yadda malamai suke faɗa, wato su ma irin yadda mutane suke ƙabilu daban-daban, haka su ma suke ƙabilu daban-daban. A cikin wato aljannu akwai wanda suke Yahudawa ne, akwai wanda suke Nasarawa, akwai kuma wato sauran ƙabilu na duniya irin su Tatar ɗin nan, irin su Hausawa ma duk akwai su, da ƙabilu Yarabawa da duk dai ƙabilar da za a iya cewa akwai su a cikin ɗan adam, aljannu ma suna da su. Sannan a cikinsu akwai masu imani da Allah imanin gaske, muminai irin na al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma wanda suke ma'abuta son zuciya, kamar irin aƙidojin nan da suka rarraba daban-daban daban, irin su harkar Shi'a, irin su wato Mu'tazila, irin su Ƙadariyawa, duka irin waɗannan firaku da ake da su duk akwai su a cikinsu. Haka kuma wato akwai muminai, kuma akwai wanda suke kafirai a cikinsu. To kafirai dama babu saɓani, an gama akan cewa Allah zai ƙona su a jahannama, za a tara su da mutane a jahannama. Allah bai taɓa haɗa mutum da aljan a cikin wani abu sai dai ya haɗa su a cikin jahannama. Da kafiri mutum da kafiri aljani, Allah zai tara su ya musu azaba gaba ɗaya. Amma muminansu to akwai saɓani na malamai akan waɗanda suka imani da Allah na sosai a cikinsu. Waɗansu suka ce wato in sun imani da Allah, sun mutu a cikin imani, sun yi aiki na gari, za su shiga aljanna, za su zama amma a cikin wani gefe na aljannan, ba cikin tsakiyar da 'yan aljannan suke ba. Wasu kuma suka ce ba za su shiga aljanna ba, amma za a yi musu hisabi irin yadda ake wa dabbobi. Idan aka yi wa kafiransu hisabi aka ce su tafi wuta, su kuma za a ce zama turbaya, shikenan. To amma magana cewa za su shiga aljannar amma su zama daga gefe, ba su cakuɗa za su da mutane ba, ta fi ƙarfi a cikin abin da malamai suka rinjayar. Kuma nau'i nau'i ne daban-daban. Ana iya samun daga cikin aljannu, ana iya samun da suke surantuwa da surar mutane. Yanzu aljan idan ya ga dama sai zai zauna a nan, mu yi karatun nan da shi lafiya ƙalau, tashi tafiya ya tafiyarsa. Suna shiga cikin surar mutane, kuma suna zuwa a cikin surar karnuka, suna zuwa a cikin surar abin nan macizai, suna zuwa a cikin sura ta halittu daban-daban daban, mage duk suna zuwa a ciki. To duk ba irin yadda ba sa sarrafuwa. Kuma in sun ga dama, ko da sun zo a cikin wata sura, har sukan iya magana da mutane. Akwai wani na tuna wani sharifi a nan goma Kabara, cikin dare, Allah ya ji kansa, ya rasu. Cikin dare yana yawo wato da takobi haka, kamar gadin unguwa yake, ya kewaya ne, ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. To ran nan sai ya ga karen, ya ga wani kare ya biyo shi, wani ƙaton gaske. Da ya biyo shi bai ce masa komai ba, yana tafi da yana masa, ya tsaya, shi ma sai ya ga ya tsaya. In ya tafi sai ya tafi. To tunda yana ganin ga makami a hannunsa, to sai ya tasamma zai tsorata shi da wannan makamin. Yana ɗaga wannan takobin ya kai masa sara, sai ya ce masa, "Kar ka kuma, kar ka kuma." Shikenan ko bai masa komai ba, kuma bai sake masa wani abu ba. Ya tafi gida, shi ma kuma ya koma, Allah ya raba su lafiya. Eh, to duk akwai su. Ba mamaki yanzu a karatun nan da muke yi, akwai wanda suke zuwa sauraron karatun. Duk inda ake karatun Alƙur'ani ko karatun hadisi suna zuwa, muminansu suna zuwa. Eh.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Shin ba su gani ba, Allah da ya halicci sammai da ƙasai bai gajiya ba da halittar su, ba mai iko ba ne akan ya sake tashin matacce matattu bayan mutuwar su? Mai iko ne kan haka.
بلى.
Wallahi Allah mai iko ne kan haka.
إنه على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا.
Ka ambata ran da ake bijirar da kafirai ane musu azaba a cikin wuta, ana cewa da su, yanzu azaban nan da ake muku ba gaskiya ba ce? Sai su dinga cewa, wallahi muna rantsuwa da mahaliccinmu, wallahi azaban nan gaskiya ce, dan ga su a cikinta.
سبحان الله. نعم.
Saboda haka
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah sai ya ce, ku ci gaba da ɗanɗanon wannan azaba don abin da kuke kafircewa da shi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri irin yadda ma'abota ƙudurin aniya na manzanni suka yi haƙuri. Kada ka yi garajen neman saukar azaba a kansu, ka bi su a hankali, wataƙila za su ba da gaskiya ba da daɗewa ba.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Kai ka ce sauran da suke ganin abin da ake musu alkawari da shi na azaba kuma ba su taɓa zama a cikin duniya ba sai misalin sa'a ɗaya daga wuni.
بلاغ.
To shi wannan Alkur'ani isar da saƙon Ubangiji ne.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون؟
Ba kowa ake halakawa ba sai mutane fasikai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Waɗanda suka kafirce suka tare mutane gabarin addinin Allah, suka hana mutane imani da Allah, waɗannan Allah ya taɓar da ayyukansu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah na daga ansaru da wasunsu, suka aikata ayyuka kyawawa, suka ba da gaskiya da abin da aka saukar da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, wanda shine gaskiya tabbatacciya daga ubangijinsu, waɗannan Allah ya kankare miyagun ayyukan nan nasu.
وأصلح بالهم.
Ya gyara halayen da ke tsakanin junansu.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Wannan ya tabbata saboda waɗanda suka kafirce sun bi abin da yake na shedan da shedanci, su kuwa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sun bi gaskiya ne, Alkur'ani kenan, daga ubangijinsu.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Hakanan Allah yake sanya wa mutane misalce misalcen su.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Idan kun gama da waɗanda suka kafirce da Ubangiji, sai ku yi ta saran wuyakin nan nasu.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Har sai lokacin da ya zama kun karnanta a cikin kisan su, kun kashe su, jini ya zuba sosai, to kuma sannan sai ku dinga tsananta ɗaure su da tsananta kulle su a guri ɗaya.
نعم، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
To ko dai ku yi baiwa a gare su, baiwa ba tare da sun ba ku komai ba, ku sake su, ko kuma ku riƙe su su fanshi kansu da abin da za su fansa ya daga dukiya ko waninsa, har sai lokacin da yaƙi ya ajiye kayayyakinsa.
نعم، ذلك.
Yadda muka baka labarin sallallahu alaihi wasallama.
ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Inda Allah ya ga dama da sai ya taimake su akan ku, amma sai ya taimake ku akan su.
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
Sai dai haka ne dan ya jarraba shashin ku da shashin ku.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Waɗanda suka yi yaƙi a cikin taimakon Allah, Allah ba zai taɓa da ayyukansu ba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Da sannan Allah zai shirye su, zai gyara halayen da ke tsakaninsu.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Zai shigar da su aljannar da ya sanar da su ita.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani fa in kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ta yaya mutum zai taimaki Allah? Allah ba shi da buƙatar taimakon kowa, ba wanda ya sai taimaki Allah. Amma abin da wannan aya take nufi, a taimaki addininsa, a taimaki waɗanda suke raunana daga cikin wato musulmi. To idan mutum ya haka, shi ma Allah sai ya taimake shi. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a nan cewa ya yi alkawari cewa in an taimaki addininsa, zai taimaki wanda ya taimaka wa addininsa. To daidai lokacin da yake wannan alkawari, kuma alkawarin nan yana haɗe da kuma wanda kuma ya samu damar ya ƙi taimakon addinin nasa, to shi ma Allah ba zai taimake shi ba. In ka taimaki addinin, sai ya taimake ka. In kuma ka samu dama ka ƙi taimakon addinin nasa, kai ma Allah sai baka da dabara, ba zai taimake ka ba.
ويثبت أقدامكم.
Kuma ya tabbatar da diga da ganku, ba za ku juya ku kasa tsayawa akan abokan gaba ku ba.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Su kuma waɗanda suka kafirce, halaka ta tabbata gare su, Allah ya tabar da ayyukansu.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Wannan ta tabbata domin sun ki aiki da abin da Allah ya saukar, saboda haka Allah ya tabar da ayyukansu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin su ya kasance?
دمر الله عليهم.
Ubangiji ya yi rugurgu da su.
وللكافرين أمثالها.
Kuma ya irin wannan rugurgu ɗin ga kafirai irin misalin yadda ya musu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Wannan taimako da Allah yake wa muminai ya tabbata ne domin Allah shine mataimakin muminai, su kuma kafirai ba su ne mataimaki.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da muminai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, ina shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su doma cikin ta, ba za su fita har abada.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Su waɗanda suka kafirce suna rayuwa ne a gidan duniya, suna ci irin yadda dabbobi suke ci, suna rayuwa inda dabbobi suke rayuwa, kuma wuta ce wa kuma su.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu. Kafirai su ne masu wannan al'adar. Mutum ya zama ba shi da aiki sai ya ci dan ya rayu, ya rayu dan ya ci. To wannan sifa ce ta kafirai. Ya kamata duk mumini ya zama ya fita daga wannan muguwar sifar, kada ya sifantu da ita. Ma'ana kada mutum ya ɗauka a ransa a cewa ba shi da wani tsari a rayuwarsa, ba shi da wani tsari wanda zai tsara irin yadda zai kyautata wato mu'amalarsa tsakaninsa da mahaliccinsa. Alal aƙalli a ce mutum yana da wani tsari a cikin rayuwarsa wanda a kullum ya tashi daga safiya, daga sallah asuba, zai dinga sanin cewa to me ya kamata ya dinga yi. Ya tsara tun daga sallah asuba, bayan sallah asuba me zai yi. Misalin bayan sallah asuba aƙalla ya zama ya samu lokacin da zai yi munajati tsakaninsa da ubangijinsa, gwargwadon abin da ya sawwaka. Ya yi wannan, kuma in lokacin walha ta yi, ya ƙuri ya tashi wannan babban nafila wadda wato take sananniya a musulunce, ya ribaci wannan lokacin. Sannan kuma sana'a ce, kasuwa ce, ɗalibi ne, ya tafi abin da zai je na harkar rayuwarsa. To sannan kuma bayan zai da lokaci wanda zai tabbatar da zai dinga ba da sallar azuhur a cikin lokacinta kuma a cikin jam'i. Eh, abin da ya kamata kafin nan nafila ce, dan wasu auradi ne yayi, bayan ma yayi sallar azuhur kuma yayi abin da ya kamata yayi. Haka la'asar, haka magriba. Idan mutum yana da wani kamar timetable na yadda zai dinga tsara abin da ya kamata ya addinance. Iyo kansa tsari. Kada mutum ya zauna ya sa suka yi bashi wani tsari kawai sai dai ya ci abinci ya kwanta ya bacci. Ya ci abinci don ya rayu, ya rayu don ya ci. To wannan halin kafirai ne kuma halin dabba ne. Saboda haka bai kamata musulmi ya ɗauka wa kansa irin wannan rayuwar ba. Ya kamata musulmi ya zama mai tsari. Al-Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ba da misali na irin wannan yadda ya kamata mutum ya ɗauki irin wannan kyakkyawan tsarin. Ya zama rayuwarka a tsare take. Kullum ka tashi daga sallah asuba zuwa sallar isha, haka kwanta bacci, kana da tsarin abin da zaka dinga yi tsakaninka da Allah, da tsakaninka da iyalanka, da tsakaninka da mu'amalarka da jama'a, ya zama komai naka a tsare. Wannan shine musulunci. Eh, ya zama ka zama mai tsari, mai sanin ya kamata.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Kama irin waɗanda suka, wato Allah ya sa suka isa matuƙa a cikin wannan muƙamin, ba a iya tadda su. Amma dai akwai kwata waɗanda suka kai matuƙa a cikin wannan tsarin. Akwai Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya tsara rayuwarsa, wato shi kusan duk kwata minti minti akwai abin da yake a cikinsa. Ba yana ya tsara rayuwarsa ne akan rabin awa ko awa ɗaya ɗaya, hatta mintuna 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 kullum daga tashinsa daga sallah asuba duk abin da zai a tsare yake har ya kwanta bacci. Har ta kai ga yana cewa inda za a gaya masa ce Abubakar gobe tashin alƙiyama, ya ce wallahi ba shi da wani abin da zai iya ƙara akan abin da ya saba yi. Saboda duk lokacin ya raba su, ya ware lokacin Allah, ya ware lokacin iyalansa, ya ware lokacin wato shi kansa inda zai dan samu kansa hutu, duk abin da ya kamata ya tsara ya tsara. To irin kama irin wannan ba zai yiwu ba, amma mutum sai ya kwatanta gwargwadon irin yadda ya kamata. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ai gwargwadon iko. Eh, Allah ka tsara mana.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda sun fi mutanen garinka ƙarfi, sallallahu alaihi wasallam, sun fi 'yan Makka ƙarfi, wanda suka fidda kai daga cikin gidanka, To mun halakar da su duk da ƙarfin nasu. Da muka halakar da su, ba su iya samun mataimakin da zai hana halakar wannan da muka tasan mai musu ba.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Yanzu wanda ya kasance yana kan hujja daga ubangijinsa, su ne muminai, ya kasance kamar wanda yake bin wato Allah ya kawa wato shedan ya ƙawata masa mummunan aikinsa kuma ya aikata shi, yake ganin shi ne kyakkyawa, kafirai kenan, ai ba za su zama daidai ba.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda Allah ya alƙawarta wa ma'abota tsoronsa ita.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Ita aljanna a cikinta akwai ƙoramai na ruwa wanda yake ba mai jirkita ba, ruwan ne kawai yake kaiwa yake kawowa. Sannan kuma akwai ƙoramai na nono wanda shi kuma ɗanɗanonsa baya canjawa, saɓanin nonon duniya, idan ya daɗe ya fito aka yi masa ajiya doguwa yana canjawa. To na aljanna ko zai shekara ɗari nawa baya canjawa. Da kuma ƙoramai na giya wadda take mai daɗin sha ga ma'abotan shanta, da kuma ƙoramai na zuma wanda shi kuma abin tacewa daga cikin kakinsa, wanda ba za ka ga wani abu na kakinsa ya cuɗanya da wannan zuman ba, saɓanin zuman duniya. Zuman duniya komai gwanintar da aka kai wajen tace shi daga wannan kakin, shine wannan gidan da ke cikinsa, sai an samu ɗan wani abu kaɗan, ko da kaɗan ne ya shiga cikin zuman na wannan gidan nasa na kaki. Amma ita giya a gida shi zuman aljanna ba za ga wani abu na kakinsa a cikin zuman ba.
ولهم فيها من كل ثمرات.
Kuma mai daɗin sha ga wanda yake mai sha zuwa gare ta. Sannan dukkan ɗan itaciya ya tabbata a cikin aljanna ga 'yan aljanna.
ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Ga kuma gafara da Allah ya ba su daga ubangijinsu, banda wannan ni'imomi kuma Allah ya musu gafara ƙari kan wannan ni'ima. Yanzu wanda yake da wannan ni'imomin, ni'ima bayan ni'ima, ya zama ya yi daidai da wanda zai dawo a cikin wuta? Ai ba za ta yi daidai ba, Ubangiji.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Aka dinga shayar da su ruwan zafi ya dinga daddatse kayan cikin su.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Akwai daga cikin kafirai wanda yake sauraro zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam cikin hudubarka, ko kuma munafukai, da kafiran da munafukai za su zo su zauna suna jin abin da kake faɗa na huɗuba, amma idan sun fita daga inda kake sai su dinga cewa wai ɗazu ɗazu me yake faɗa ne, me ma yake faɗa ɗazu, saboda wulakanci da abin da yake faɗa ɗin, wai har ma sun manta me yake faɗa.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
To waɗannan su ne Allah ya ɗaure cikin zukatansu, imani ba zai shige ta ba, sannan suka bi soye-soyen zukatansu na munafunci.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتيهم تقويهم.
Su ko waɗanda suka shirya su ne muminai, Allah yana ƙara musu shiriya kan shiriya, yana kuma ƙara musu tsoron ubangijinsu.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Ba komai suke jira ba sai dai alƙiyama ta zo musu lokacin da ba sa tunanin zuwanta. Ita kuma alƙiyama gashi dukkanin sharuɗanta da alamunta sun farga sun zo. Babbar alamar alƙiyama shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda wato faɗinsa iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, shine ya zo da cewa tsagewar wata in ta bayyana to alamar alƙiyama ce. Shi kansa ma zuwansa alamar alƙiyama ne, domin shine na ƙarshen annabawa. Annabawa sun ƙare, shine na ƙarshe. Allah ya kashi na ƙarshe domin shine na ƙarshen annabawa, daga shi sai tashin alƙiyama.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم.
Ina amfanin wa'azantuwansu idan suka bari ba su ba da gaskiya ba har sai da alƙiyama ta zo.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka dawama akan wato ma'anar la ilaha illallah, ko kuma al'umma sa ku kwaikwayo da shi cewa Allah shine Allah da ba wani Allah sai shi kadai. Sannan ya sallallahu alaihi wasallam, ka dinga neman gafara ga zanuban al'ummarka. In kuma an fassara ayar wato ba tare da amma tawili ba, an ce ka nemi gafara ga abin da ke na tarko aula naka, to ka nemi gafaran ne dan al'ummarka su ji su masu kwaikwaye ka. Idan kai da kake Allah ya tabbatar da baka da laifin, Allah ya kankare maka ma ta kaddama wa ma ta akhara, to duk da haka din kai idan kai sai a to.
Yaya wanda ya zama Allah ya gafarta masa ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, shi ma na neman gafar Allah, ya mu kuma da muke kwana muna tashi a cikin zunuban, kuma ba mu da wannan alƙawarin, Allah bai mana alƙawarin gafara ba? Ashe mu ne min babi aula mu kama istighfari ga Ubangiji.
وللمؤمنين والمؤمنات.
Ka nemi gafara ga abin da yake na tarku aula naka, wato wani abin da kai shi wanda a ce ka bar wannan abin ya fi, to ka nemi gafara a kansa. Sannan kuma ka nemi gafara ga muminai. Ashe mu 'yan gata ne kenan. Daga sanda muka yi sa'a manzo Allah sallama ya buɗe baki ce Allah ka yi musu gafara, duk zanuban mu Allah ya zubar da su. Kuma yana yi mana haka. Sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato yana daga cikin abin da yake murna da shi, Allah ya karɓe shi, ya riga mu zuwa ga Ubangiji, ya zama farad namu, wato rigaye na gaskiya, domin yana can duk abin da muke aikatawa na alkhairi yana gani, yana jin daɗi. Yanzu haka maganar nan da muke yi, karatun nan da muke na Alƙur'ani da fassararsa, wallahi manzo Allah yana gani, Allah yana nuna masa, yana jin daɗi, yana farin ciki, yana farin ciki da mu. To haka kuma idan muka yi abin da yake na ba daidai ba, sai ce Allah gafarta musu, Allah gafarta musu, yi musu afuwa. To wannan karamcin haka manzo Allah ya rayu, ya ƙare rayuwarsa akan hidimtawa al'ummarsa. Kuma yanzu ya koma ga Allah, irin wannan hidimar yanzu ma yake yin ta, yanzu haka a cikin ta yake. Me za mu ce masa in banda mu ce Allah ya saka masa alkhairi? Allah ka ba mu albarkacinsa.
والله يعلم متقلبكم ومثويكم.
Allah ya san majuyarku, ya san matabbatarku.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة.
Waɗanda wato suka ba da gaskiya suna cewa me yasa ba a saukar da sura ba?
فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Suna cewa me yasa ba a saukar da sura ba, in ji mu'minai, wanda za ta ba da umarnin a fita a yi jihadi? Amma ko idan aka saukar da surar wadda take ba a shafe ta ba, aka ambaci yaƙin, aka ce a je a fita a yi yaƙin, sai ka ga waɗanda munafunci ke cikin zukatansu suna kallon junansu irin duban da ake yi wa wanda wato ya ga alamun mutuwa. Suna tsoron a ce su fita zuwa yaƙi din.
فأولى لهم.
Allah ya ce abin da ya fi cancanta su yi shine su yi cikakken biyayya daga umarnin Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce a fita, to su fita a je a yaƙin baki ɗaya.
طاعة وقول معروف.
Shine su da'a gare ka da magana kyakkyawa, shine ya fi dacewa da su.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Idan lamarin nan ya tabbata, da dai su gaskata Allah da imani, shi ya fi alkhairi gare su.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Wallahi ya kusanta in kun ba da baya ga barin imani, za ku dinga ɓanna a bayan ƙasa, ku dinga yanke zumuncin nan naku.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
To waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya kurumtar da su gabarin jin gaskiya, ya makantar da idanunsu gabarin ganin gaskiya.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Me yasa ba sa bibiyar ma'anonin Alƙur'ani, su dinga ƙoƙarin suna jin ma'anarsa idan ana karantawa tana dira a cikin zukatansu, ko kuma rufa-rufa ne ya tabbata a cikin zukatansu har ba sa ganin gaskiyar da ke cikinsa?
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Wallahi waɗanda suke ridda na munafukai suka juya kan diga-diginsu zuwa kafirci bayan abin da ya bayyana gare su na daga imani, to shaiɗan ne ya ƙawata musu wannan abin suka aikata shi. Saboda haka ya sallallahu alaihi wasallama, jinkirta musu.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر.
Wannan taɓawar da Allah ya musu ta tabbata ne domin sun kasance suna cewa da waɗanda wato suka ƙi abin da Allah ya saukar, na daga suna cewa za su bi su a cikin shashin al'amura.
والله يعلم أسرارهم.
Allah yana sane da asiransu.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
Ya halinsu zai kasance idan lokacin mutuwarsu ya yi, mala'iku sun zo suna ɗaukar rayukansu, suna dukan wato fuskokinsu da kuma gadon bayansu da gudumai na baƙin ƙarfe?
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Wannan ta same su domin su wato sun ƙi abin da Allah ya ce da su su aikata, sun bi abin da Allah yake fushi da shi, sannan sun ƙi abin da yake na yarda Allah. Saboda haka Allah ya taɓar da ayyukansu.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Ko waɗanda munafunci ke cikin zukatansu sun yi zaton cewa Allah ba zai fallashi munafuncin da ke cikin zukatan nasu ba.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم.
Allah ya ce in da mun ga dama da mun nuna maka su, duk wani munafiki Allah sai ya tona masa asiri, ya nuna maka su kuma, amma za ka gane su da alamomin su wanda za mu nuna maka.
ولتعرفنهم في لحن القول.
Za ka gane su a wajen zaƙin harshe.
والله يعلم أعمالكم.
Allah yana sane da ayyukan nan naku.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wallahi za mu jarabe ku da cewa ku fita zuwa yaƙi har mu bayyana ga waɗanda suke masu yin jihadi daga cikinku da masu yin juriya a cikin jihadi ɗin daga cikinku. Sannan mu za mu jarrabi abin da yake na asiranku, mu ga wanda za su yi da'a ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda kuma za su saba masa.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka kafirce suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tare hanyar gaskiya, sannan suka saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta bayyana a gare su, waɗannan ba za su cutar da Allah da komai ba sai dai kansu.
وسيحبط أعمالهم.
Sannan Allah zai lalata dukkan ayyukansa da suka yi kyawawan ma Allah zai shafe su.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kada ku ɓata ayyukanku da abin da yake na riya idan kun aikata su.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Wallahi waɗanda suka kafirce suka tare mutane gabarin addinin Allah sannan suka mutu suna kafirai, waɗannan har abada Allah ba zai musu gafara ba.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون.
Wannan an ce an saukar da ita akan Ashabul Qalib, waɗansu wato kafirai waɗanda suka yi wato wani abu na rashin mutunci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Suka samu annabi alaihi salatu wasalam yana zaune wato a Ka'aba, ya juya fuskarsa yana kallon Ka'aba, yana wato munajati da ɗakin Allah. To sai wato suka zo da wata mahaifa ta taguwa, taguwa ta haihu, suka ɗauko wannan ruwa-ruwan ƙazantar da jini da ruwa, suka zo suka ɗauko da kara suka ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan wuyansa don wulakanci a gare shi alaihi salatu wasalam. A wannan lokaci Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya kawo ta, ta zo ta ga wato abin da yake faruwa a wannan guri, ta zo tana zagin su, tana musu baƙaƙen maganganu, ta ɗauke wannan ƙazanta ta jefar da ita daga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da su, take cewa da ita, ƙyale su, wannan abin da suke gashi nan Allah ya nuna mun su, an zo an yi yaƙin Badar, kuma dukkaninsu wanda suke wannan abin gashi nan Allah ya nuna musu an yi daga-daga da namansu, an daddatsa su irin yadda ake daddatsa kifi in za a soya shi. To abin da wato Allah ya faɗa, abin da Allah ya nuna shugaba shine ya tabbata. Da aka zo sanda aka yi wannan daga, akwai wata rijiya a cikin gefen cikin Badar ɗin ana kiranta Kalib. To shine sai aka daddatsa su irin yadda manzon Allah Allah ya nuna masa. Aka zo ana tura su gawawakin su gunduwa gunduwa, ana tura su a cikin wannan rijiya. To bayan an gama jefa su, sai shugaba ya sunkuya yake cewa da su, fa hal wajadtum ma wa'idtum haqqan? Ko ƴan kalibun nan kun samu abin da Allah ya ce muku, ya yi muku alƙawarin da ya muku, kun ga yawo ya tabbatar muku? Sai ce inni wajadtu wa'ada rabbi haqqan. Yace haƙiƙa ni na samu abin da Allah ya mu alƙawarin zai muku, yau na ga Allah ya tabbatar mun da shi. Wanda an ce a wannan lokacin sai na Umaru yake cewa ya Rasulullahi, ya kake magana da waɗanda ba sa jin ka? Sai ce ya Umaru, ya ce wallahi baka fi jin abin da ke gaya musu ba, sun fi ka jin abin da ke gaya musu. To shine a wannan aya ta sauka.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون.
Kada ku yi rauni, kada ku yi kira zuwa neman sulhu. Ku ne maɗaukaka akan kafirai, ko da ƙarfin hujja ko da ƙarfin takobi.
والله معكم.
Kuma Allah yana tare da ku da taimakonsa.
ولن يتركم أعمالكم.
Kuma ba zai tauye muku sakamakon ayyukanku ba.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Wallahi rayuwar duniya wasanni ne da ruɗi cikinta.
وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
In Kun tsoraci Allah, kun ba da gaskiya da Allah, zai ba ku ladadakin ku, sannan ba zai tambaye ku dukiyoyinku ba. In kuka fidda abin da yake na zakka, shikenan, babu abin da Allah yake buƙata na wani abu kuma daban daga cikin dukiyarku bayan zakka.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Idan Allah ya tambaye ku abin da yake, wato Allah zai dinga tambaye ku, ku ba da kaza, ku ba da kaza, kuma yana nanna cewa akan cewa ku bayar din, to ƙarshe abin da zai faru sai ku dinga rowa, sannan sai ku dinga fito da abin da yake na wato ƙiyayyaku da rowarku a fili.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Faɗa kika ji ya ku waɗannan mutane, ana kiran ku don ku ciyar da dukiyoyinku a cikin abin da Allah yake so, za ku sami yadda Allah a ciki, amma daga cikin ku akwai wanda suke rowa da wannan dukiya, ba sa fitar da ita.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
To duk wanda yake rowa da abin da Allah ya bashi, yake kin fitar da haƙƙin Allah, to sakamakon wannan fa ya tabbata a kansa.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah mawadaci ne ga barin ciyarwa ku, ku ne mabukata zuwa Ubangiji.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wallahi in kun ba da baya ga wurin biyayya Allah, abin da yake so ku yi kun ce ba za ku yi ba, Allah zai iya shafe ku ya kawo waɗansu mutanen bayan ku, sannan kuma waɗanda zai kawo ba za su zama kamar ku ba, za su irin yadda yake buƙata ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi mun yi buɗi gare ka, buɗi mabayyani, shine buɗin Makka.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Dan Allah ya gafarta maka na abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na abin da ake ce masa tarku aula naka, wani abin da za a ce ka aikata shi wanda barin wannan abin shi ya fi kyau gare ka, to in ma akwai shi, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Kuma shi wato ko da ba a yi tawili an ce zambu wanda za a ce laifi wanda za a danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai babu aikin da ake ce masa harɗul qatadi, harɗul qatadi, wani abin da ake cewa mai wahala ko abin da ba mai yiwuwa ba. Duk mutumin da yake mai gwaninta kwakule-kwakulen, ko da sunan ilimi ko da sunan tarihi ko da me, to ba shi aiki ce ne maka ya gaya maka me laifin aikin Allah, ya gaya ma yaushe ya taɓa laifin, me laifin, ya kwakulo ya faɗa maji. Babu shi. Eh, babu shi. Duk in za ka ƙara rayuwarka kana bincike kana kwakule, a ce to kawo ka ce ga abin da za a ce shine laifin, an baka aiki ba za ka iya ba. Eh, to sai Allah ya buge komai, sai in ma ya ɗin to ya gafarta shi, ko wanda zai, ko wanda ya, ko wanda zai, duk Allah baya neman ko ya yafe masa.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ya cika ni'imarsa gare ka, ya shirye ka tafarkin sama daidaici, shine musulunci.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah ya taimake ka taimako mabuwayi.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Shi ne sarkin da ya saukar da nutsuwarsa a cikin zukatan muminai don su ƙara imani akan imaninsu.
ولله جنود السماوات والأرض.
Rundunar sammai da ƙasai dukan su na Allah ne.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masani da halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa a cikinsu.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
Allah ya umarni da yin jihadi dan ya shigar da muminai maza da mata cikin aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, ya kankare musu miyagun ayyukan nan nasu.
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Kuma yin wannan ya kasance rabo ne mai girma nan ga Ubangiji.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Kuma dan yewa munafikai maza da mata da mushrikai maza da mata azaba masu mummunan zato ga Ubangiji na cewa suna zaton cewa Allah ba zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
عليهم دائرة السوء.
To waɗannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Allah ya fushi gare su, ya kuma tsine musu albarka, ya kuma tanadi wutar jahannama a gare su.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma gare su.
ولله جنود السماوات والأرض.
Rundunar sammai da ƙasai dukan su na Allah ne.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mai mulki cikin mulkin, mai iko cikin mulkinsa, mabuwayi cikin komai, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Wallahi mu ne muka aiko ka ya sallallahu alaihi wasallama dan ka zamo mai shaida a cikin al'ummar karan alkiyama, mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya da aljanna a duniya, mai gargaɗin wanda ya kafirce da kai da wuta a ranar lahira.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Dan ku ba da gaskiya da Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ku dinga taimakonsa kuma kuna girmama shi.
وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku dinga tsarkake shi a dukkan safiya da yammaci.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka zo suke cappa da kai a nan da aka yi abin da aka yi a Hudaybiya, to caffan nan fa ba da kowa suke ba, da Allah suke. Kowa ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya miƙa hannunsa na dama, sai kuma kowa ya zo ƙarƙashin wannan samura, wannan farar ƙaya a Hudaybiya, kowa sai ya zo sai ya sa hannunsa na dama a cikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya cappa da shi. Kowa ya ga cewa da manzon Allah yake wannan, amma Allah ya ce da shi ake, da shi ake bai'a. Kuma Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ambatan wato hannun manzon Allah, ya ce masa yadullahi, yadullahi. Wanda suke mubaya'a nan da kai, to inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Yana cikin sunayensa yadullahi, Allah ya bashi wannan sunan sallallahu alaihi wasallam. To wannan alƙawari da wannan mubaya'a da suka yi maka, to fa dukkanin wanda ya warware ta, to lallai sakamakon warware wannan ya tabbata a gare shi.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Sun yi alƙawari kan taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kan cewa ba za su bashi baya ba, ba kuma za su taimaki wani kafiri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka Allah ya karɓi wannan alƙawari nasa, ya ce duk wanda ya warware wannan alƙawari, to ya warware wanda za ta laifin zai tabbata a kansa. Sannan wanda ya cika abin da ya yi alƙawari tsakaninsa da Allah, to da sannan Allah zai ba shi lada mai girma na aljanna.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Da sannu wanda ba su je wajen wannan yaƙi ba ne daga Larabawan ƙauye za su dinga zuwa suna cewa da kai ya sallallahu alaihi wasallama, suna neman kai musu afuwa, kai musu hanzari. ‘Ya'yansu da dukiyoyinsu su ne suka hana su fitowa ya zama su tafi tare da kai, ka nema musu gafar Ubangiji.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗa da harasansu abin da ba shi ne cikin zukatansu ba.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
To sai ne musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne yake mallakar wato yi muku maganin wani abu daga Allah in Allah ya nufin amfani da ku ko ya nufin cutarwa da ku?
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Bari Allah ya tabbata masani da abin da suke aikatawa.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya tona musu asiri, ya ce ba wani abu ne ya hana ku fita wannan yaƙi ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa kawai saboda kun yi zaton cewa da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam da mu'minan da suka fita zuwa wannan yaƙi har abada ba za su dawo zuwa gidajensu ba. Shedan ya ƙawata wannan a cikin zukatanku, idan kuka yarda da haka, kuke mummunan zato tsakaninku da Ubangijinku, sannan kuka zama mutane halakakku.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wanda kuma duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya ce wallahi mun tani da wa kafirai azaba ta wuta a hurawa gare su.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Mulkin samai daga sai ya tabbata ga Allah, shine mai gafara ga wanda ya so, shine mai azaba ga wanda ya so daga bayansa.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara ga mazuwansa, mai rahama gare su.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Da sannu wanda aka bar su ba su fita yaƙi ba za su dinga cewa idan kun fito, idan za ku je daga Haibaru, za su dinga cewa ku ban mu mu tafi tare da ku.
نعم. يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Dan mu bi ku mu je mu samu ganima tare da ku, suna nufin su musanya zancen Ubangiji.
قل لن تتبعونا.
Shine har abada ba za ku bi mu ba.
كذلكم قال الله من قبل.
Ai kamar haka ne Ubangiji ya faɗa kafin wannan rana.
فسيقولون بل تحسدوننا.
To in kun gaya musu haka, za su dinga cewa da ku bari dai ku ne musu hasada ne, kar su biyu ku samu ganima kamar da za ku samu.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Kar wannan zance, Allah ya ce ba sa fahimta addini sai kaɗan daga cikinsu.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Allah ya ce to shikenan, tunda sun gaya maka haka ya sallallahu alaihi wasallam, ka faɗawa wanda aka bar su ba su fita yaƙi ba ne daga Larabawan ƙauye, tunda kun ce kuna son fita yaƙi, to da sannan za a kirawo ku zuwa waɗansu mutane za a je a yaƙe su, amma ku sani waɗannan mutane ma'abuta tsananin ƙarfi ne a cikin yaƙi. An ce su ne ƙabilar Banu Hanifata, ko kuma wato mutanen Yamama, ko kuma su ne mutanen Farisa ko mutanen Rom. Tunda kun ce kuna so ku fita zuwa yaƙi, to za a kira ku a je da ku wajen wannan yaƙin. Ka jarraba su, gaya musu haka a gani, za ku je ku yaƙi tare da su. Ko ku ta yaƙar su har sai sun musulunta.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
Idan wato kun bi abin da ake gaya muku, kun fita zuwa jihadin nan, Allah zai ba ku lada kyakkyawa.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah subhanahu wata'ala wato yana so ya ƙure ƙarya su ne. Sun ce suna so ba su yaƙin Haibara ba, sun ji irin abin da Allah ya na alkhairi a wannan daga ta Haibaru. Suka zaburo suka ce to suna son yanzu kuma duk sanda za a fita to a sake a fita tare da su wayannan munafukai. To sai aka ce a gaya musu za a je yaƙin Banu Hanifa ko kuma Farisa ko kuma Rum. To duk waɗannan ƙabilu guda uku dama sun yi shuhura da cewa a wajen yaƙi suna da ƙarfi, suna da ƙarfin gaske. Saboda haka Allah ya faɗa haka don a jarraba gaskiyarsu da munafuncinsu. Idan yanzu ne aka ce da mutum an saba ana zuwa yaƙi da ƙasashe, ƙasa, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, za a yi jihadi, amma sai a ce da mutum to ya zo za a je wannan yaƙin da za a fita, musulmi za su yi yaƙi ne da Amerika. Kamar haka ne fa, za a je yaƙi da Amerika ko za a je a yaƙi da Rasha. To an ga idan mutum ba mai ƙarfin imani ba ne, to dama daga nan zai silale. Wanda bai ma je, wanda bai kai nan ba ya gudu, ballantana kuma an ci ga wanda za a fuskanta. To shi sa Allah ya musu haka.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Kun ce in za a je yaƙi za ku fita, to gashi an gaya muku inda za a je din. Idan kuka sake nokewa kuka ƙi zuwa bayan abin da kuka yi a baya, ku sani Allah sai muku azaba ma'abuciyar raɗaɗi.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi idan makahu bai je yaƙi ba, ba laifi idan gurgu bai je yaƙi ba, ba laifi idan mara lafiya bai je yaƙi ba.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Duka wanda ya bi Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za mu shigar da shi aljannatai waɗanda ƙoramai suke kwarara ta ƙarƙashin su.
ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
Wanda ko ya juya da baya ya ƙi ba da gaskiyar, to za mu yi masa azaba ma'abociyar raɗaɗi.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Har yau dai muna cikin yaƙin Hudaybiya, wanda Allah ya tabbatar da yadda ga mu'minai a wato a sakamakon wannan bazarar damo da suka yi na tabbatar da imaninsu. Wallahi Allah ya yarda da mu'minai sanda suke cappa gare ka a Hudaybiya ya sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wata bishiyar farar ƙaya, su 1,300 ko kuma sama da haka, waɗanda suka yi alkawari kan cewa wato za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ba za su taimaki wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan cappa da wannan alkawari da suka yi, Allah ya tabbatar da abin da ke cikin zukatansu na gaskiya da kuma cika alkawari. Saboda haka sai sauka da nutsuwa a gare su, sai ba su wato buɗe makusanci, shine buɗe Haibara da aka taimaki musulunci da shi.
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Ya ba su ribace-ribace, ganimomi da yawa da suke riƙon su a dagar Haibaru ɗin.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mu bayi mai hikima cikin tsarin sa ga halittarsa.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya yi muku alkawarin ganimomi da yawa da za ku samu Amma sai kuma ya fara gaggauta muku ita wannan ganima ta Khaibaru. Ya kame hannun waɗannan Yahudawa zuwa gare ku sanda suka nufi wato su yi caɓi a gare ku. Allah ya kame hannunsu zuwa gare ku don ku kasance, don wanda ya kasance aya ce ga mu'minai a bisa taimakon da Allah ya ce zai musu, sannan kuma ya shirye ku zuwa tafarkin sa wanda yake madaidaici.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Da kuma wata wadda ba ku sami ikon zuwa gare ta ba, amma fa Allah ya kewaye da saninta kuma ya san zai ba ku nasara a cikinta. Shine ita ce ƙasar Farisa da kuma ƙasar Rum.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya tabbata mai ƙarfin iko ne shi kan komai.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Inda kafirai sun fito yaƙinku a wannan dama, a wannan daga, da sun juya a guje, dan Allah ya riga ya ƙarfafa ku, ba za su iya, wato ba za su yi muku ba wannan hali.
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Sannan ba za su iya samun wani majibincin lamari ko mataimaki ba, ba Ubangiji ba.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Wannan ce al'adar Allah da ta gabata tun farko na taimakon annabawansa da muminai.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka iya samun musanyawa ba a cikin al'adar Ubangiji ta taimakon muminai da annabawansu.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Shi ne sarkin da ya kame hannayensu gaburanku, ya kuma kame hannayenku gaburansu a Hudaybiya, bayan wato ya taimake ku a kansu. Su ne mutum 80 wanda daga cikin kafirai suka dinga kewayowa suna satar hanya a cikin dare, suka zo wato don su ribace wasu yanki daga cikin muminai. Suka fito cikin dare suna tafi a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, su 80 na kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taimaka, sahabbai suka tashi suka carab suka kame su. Sun zo su kashe musulmi, su ribace su. Allah ya ba da iko aka kama su baki ɗaya. Saboda haka da aka kame su, su 80, aka je aka gurfanar da su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su nan ya Rasulullahi, ga abin da suka so su yi mana. Shikenan sai shugaba ya ce to, a cikinsu akwai wanda yake a su je, dukkaninsu na yafe musu, na gafarta musu. Wanda ya iya rubutu da karatu a cikinsu ya je ya koya wanda bai iya ba na musulmi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wayannan mutane idan fa da su suke same mu irin yadda muka same su ɗin nan, a yi alkawari na cewa kowa a bashi zauna lafiya, sannan su samu dama irin wannan su zo su kama mu, kashe mu za su yi. Amma kuma ka ce a musu afuwa, sai ce ai innahum laysu qudwatan lana. Ce ai su ba su ne abin kwaikwayon mu ba, mu ya kamata mu zama abin kwaikwayo. Saboda haka ya ce duk su je na yafe musu, a sake su. To wannan abin da aka yi musu kuma sai zama shine masababiya na samun sulhun Hudaybiya, sai zama nasara ga musulunci.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya tabbata mai ganin abin da kuke aikatawa.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Shine su ne waɗanda suka kafirce, suka tare ku, suka hana ku shiga Makka lokacin da kuna ɗauke da hadayarku tana riƙe, suka hana ku hadayarku ta kai inda ya kamata a kai ta, ɗakin Allah kenan.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Ba dan waɗansu mazaje muminai ba da wasu mataye muminai waɗanda ku ba ku san su ba, suna nan wato suna ɓoye da imaninsu. Kar ku je ku faɗa musu ku kashe su ba da izinin Ubangiji ba, kuma suna da imaninsu. To sai ya zama ku faɗa cikin laifi kun kashe wanda suke masu imani da Allah. Ba don haka ba, da ya muku izini ku je ku faɗa cikin wannan yaƙi maimakon wannan sulhu da aka yi na Hudaybiya.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Allah ya yi wannan da ya shigar da rahamarsa a cikin zukatan wanda ya ga dama daga bayinsa na muminai.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Da dai za su ware su kafiran tsakaninsu da muminai, to da mun yi azaba mai tsanani ga waɗanda suka kafirce na cikin kafirai ɗin.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية.
Lokacin da kafirai suka sanya cikin zukatansu, suka sanya marin baya, ko a ce ƙabilanci, irin ƙabilancin jahiliya, shine tare wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabara, suka hana shi zuwa Makka, suka hana shi zuwa dawafi da shi da sahabbansa.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
To a wannan hali Allah sai ya saukar da nutsuwarsa a bisa manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kuma saukar da nutsuwa akan muminai. Waɗannan muminai suka samu nutsuwarsu, sannan ya lazamta musu kalmar tsoron Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kira wata da kalimatu taqwa saboda tana koyi tsoron Allah. Daga mutumin da Allah ya hore masa yawan maimaita ta, to insha Allah Allah zai gada masa jin tsoron Allah. Kuma wannan kalma dama ta kasance su suka fi cancanta da ita, kuma dama ta su ce.
وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya tabbata masani ne shi da komai.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Ta sauka wannan aya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin ru'ya a dai shekarar da aka yi wannan wato qadiyya ta Hudaybiya. To kafin a fita sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin ru'ya cewa an nuna masa gashi sun fito sun shiga sun yi aikin hajji, shi da kun zama sahabbansa. Daga cikinsu har ma an gama aikin hajji, wasu sun yi aski taltal, wasu kuma sun yi saisaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka waye gari ita rasa sahabbansa ya ba su labarin cewa kun ga mafarkin da na jiya. Suka dinga murna, suna murna, suna murna, suna ganin cewa bishara ta tabbata gare su, za a koma Makka, za a shiga Makka. To kuma shikenan ana zuwa Hudaybiya sai kafirai suka ce ba za a shiga ba, aka tare su. Hankalin sai tashi, suka ce ya Rasulullahi, ba ka gaya mana ka ce ka yi mafarki an nuna maka cewa gashi mun shiga wannan gari na Makka muna amintattu, mun yi masu aski sun yi, masu sai sun yi bayan an gama aikin hajji ba? Sai ce na gaya muku. Sai to amma yanzu kuma gashi mu zo a ce an hana mu ba za mu shiga ba. Sai ce to da na gaya muku cewa za mu zo mu shiga Makka a wannan halin, na gaya muku lalle a wannan shekarar za mu shiga? Suka ce ba gaya mana ba ya Rasulullahi. Sai ce saboda haka mafarki na bai saba ba, mafarki na yana nan, mafarkin annabawa gaskiya ne, abinda Allah ya nuna waɗannan sai ya tabbata. To kuma ta tabbata din. To shine Allah yake cewa a ran da Allah ya tabbata cewa kuma manzon Allah ya shiga, an je an dawo an shigo an dirfafo Makkan da ƙarfin da babu wanda ya saitar manzon Allah da sahabbansa. Sun shiga, suna shiga duk inda suke buƙata a cikin Makka din, aka shiga ɗakin Allah, ya zama duk wani kafiri ya gudu ya ta kansa a wannan rana. Allah ya ce to gashi wannan mafarki naka Allah ya tabbatar maka da shi, ga wannan mafarki na gaskiya, gashi kun shiga cikin ɗakin Allah mai alfarma, kuma wato kuna masu kun gama aikin hajji, masu aski taltal suna yi, masu kuma saisaye suna yi. Kar ku ji tsoro, kar ku samu damuwa, zan cika muku wannan alƙawari nawa.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Allah ya san abin da ba ku sani ba na daga amfanin wannan sulhun, sannan ya sanya buɗi makusanci bayan wancananka.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Shi ne Allah da ya aiko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shirya da addinin gaskiya dan ya rinjayar da addinin nasa akan dukkanin addinai.
وكفى بالله شهيدا.
Allah ya isa mai shaida kan wannan abin da ya faɗa.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Ubangiji.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Kuma waɗannan da suke tare da shi na daga sahabban nan nasa ga irin sifarsu, su masu tsananin masu kausasawa ne akan kafirai, sannan ma'abuta jin kan junansu ne.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Tarihi bai taɓa rubuta waɗansu 'yan uwa da suka nuna soyayya a saboda Allah ya fiye da irin abin da sahabban manzo Allah suka nuna ba. Tun daga sanda Allah ya halicci duniya zuwa yau bai sajjala cewa ga waɗansu wanda suka nuna ƙaunar juna da san juna da aminta da juna irin abin da sahabbai suka nuna ba. Wannan kuma ya samu ƙarshen tarbiyyar da manzon Allah ya ba su sallallahu alaihi wasallam. Sun gwada wannan musamman sanda manzon Allah ya shiga Madina, wanda ba shi da shi ya taimaki ma'abocinsa. Shugaba ya shiga Madina ya dinga ƙulla abota tsakanin muhajiri da ansaru. Sai ya ce to kai wannan sahabi nawa muhajiri, na yi maka abota da kai da wannan ɗan Madina. To dan haɗa su abotan nan, wanda yake da gida biyu sai ba ɗan wasu guda ɗaya, wanda yake da gonaki biyu sai ba ɗan wasu guda ɗaya, wanda yake da kanti wajen neman abinci guda biyu sai ba ɗan wasu guda ɗaya. Ta kai ga cewa har ma wanda yake da mace sama da ɗaya sun dinga sakin matansu suna istibra'i, sannan matan 'yan wasu bai sana aura. To a wannan a tarihin musulunci ba taɓa jin soyayya Da zumunci irin wannan ba. To shine Allah ya nuna mana wannan irin kyakkyawar tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Kana ganin waɗannan sahabbai, irin sifar da Allah ya ba su, sun kasance masu yawan ruku'u ne, masu yawan sajada ne, suna gaida Allah, suna masu neman fifiko na Ubangiji da kuma yarda daga gare shi.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Sannan akwai wato karamci da Allah ya musu ran alkiyama, saboda inda suke sa goshinsu a ƙarshen da sajada a duniya, to Allah ya ba su haske wanda za a dinga ganin su da shirin alkiyama.
ذلك مثلهم في التوراة.
Wannan shine irin kamannin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin At-Taura.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Misalin su kuma a cikin Attaura kamar misalin hatsi ne wanda wato ya fitar da tsirinsa. Bayan tsirin nan ya fito, sai kuma ya ƙarfafe shi, ya ƙarfi. Bayan ya ƙarfin nan, sai kuma ya zama ya yi zanganniya, ya yi kyau, don ya fusata mano, don ya wato fusata kafirai da shi.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya alƙawartawa waɗanda suka ba da gaskiya daga cikinsu, suka aikata aiki kyakkyawa, ya musu alƙawarin gafara da lada mai girma daga cikinsu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya sifanta sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da wato tsiri, wato wanda aka shuka, kamar da idan aka shuka hatsi zai fito yana ɗan ƙanƙani, tun iska tana kaɗa shi saboda raunin tana yin baya ta gaba da shi. A hankali za ga karan dawa kuma yana ƙwari, yana da ƙarfi, yana da faɗi, har ya tsaya kyam, har kuma ya fitar da 'ya'ya da zanganniya daga cikinsa. To irin wannan kamar da ake gani a cikin karan dawa, haka Allah yake sifanta sahabbai. Tun suna raunana, ana rena su, ana ganin rauninsu, har kuma Allah ya fara kafa su, ya fara ƙarfafa su, ya kwarjanta su, ya zama kuma idan sun fito kuma kowa su ke tsoro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Kuma Allah ya ce liya ghiza bihim al-kuffara, su sahabbai, dan ya fusata kafirai da su. Ashe wato Allah ya tanaji sahabbai dan ya ba su wani kwarjini wanda idan kafirai sun gansu za su yi fushi. To shine a nan Imamu na Malik radiyallahu anhu yake cewa to kenan duk mutumin da shi ma ya zama wato idan aka faɗi sahabban manzon Allah yana fushi, sahabbai suna fusata shi, ashe shi ma kafirin ne kenan. Tunda ita wannan sifa dama cewa aka yi Allah ya yi sahabbai wannan sifa dan su zama haka kafiran. Kafirai ne in sun ga sahabbai suke yin fushi. Saboda kuma kai mai amsa sunan musulunci, daga sanda kai ma ka ji idan ana bayanin sahabbai kana jin kana fushi da su, to shikenan kai ma ka zama su. Eh, Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Kamata ya yi duk mumini da an faɗi sahabban manzon Allah, idan an faɗi wasu masu daraja, masu martaba, masu girma, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu akan rayuwar manzon Allah, su taimake shi akan isar da zancen Ubangiji. Ka ji kana son su, kana ƙaunar su baki ɗayansu ba tare da warewa ba. Ka nemi albarkacinsu kuma ka nemi wato ka yi musu kyakkyawar addu'a. Shine haƙƙin da suke da shi a kanmu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku yi karambani tsakanin Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa ne. Wannan an saukar da ita akan wata ɗan wato jayayya da ta faru tsakanin Sayyidina Abubakarin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda. A lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nufi gabatar da wato wani daga cikin sahabbansa, to sai ya nemi shawarar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar sai ya kawo sunan wani sahabi mai suna Al-Aqra'u ibn Habisin. Yana kawo shi da a tantance shi, to kuma Sayyidina Umar sai ya kawo kuma wanda ake kiransa Al-Qa'qa'u ibn Ma'badin. Wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan. To har sai da Sayyidina Umar ya fara cewa, ya Abubakar, kai dai kana sauraro kamar sauraro kake, in na kawo shawara ka kawo kishiyarta. Ya zama sun ɗan fara daga sauti a gaban shugaba. To nan da nan Allah sai ya sauko da wannan wato bulala ta wa'azi a gare su.
Kada ku yi Allah karambani a gaban Allah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ku yi magana, ku lausasa harshen ku a cikin ladabi da ban girma gare shi.
واتقوا الله.
Sannan ku ji tsoron Allah.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin abin da kuke faɗa ne, masani da abin da za ku aikata.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Mun shiga wani sabon fasali kuma, sabon babi wanda Allah subhanahu wataala shine babban malami wanda yake koya wa sahabbai irin ladabin da ya kamata su yi manzon Allah. To Allah ne yake koya irin yadda ya kamata ya manzon Allah ladabi, kuma su wa yake koyawa? Sahabban manzon Allah yake koyawa. Saboda haka mu kuma yanzu sai mu tara hankali ya zama mu ɗauki kanmu a matsayin mu ne magadan sahabban. Mu buɗe zuciyarmu mu ji irin yadda Allah yake son sahabbai su yi ma'aikin Allah, kuma mu kwatanta mu ga cewa za mu yi manzon Allah irin wannan abin da ya ce sahabbai su yi masa. Ya kuɗin da suka imani da Allah, in kun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kada ku daga sautin ku sama da sautinsa. Sannan idan kuna magana da shi yana magana da ku, kada ku dinga bayyana sautin ku a gabansa irin yadda kuke bayyana sauti gaban junanku da junanku. Idan kuna yin haka, ɗayan biyun nan, ko ku dinga ɗaga sauti a gabansa, ko kuma kuna bayyana masa magana irin yadda kuke tsakanin junanku da junanku, to akwai abin da zai faru a sakamakon wannan, shine Allah zai lalata aikin ku na alkhairi. Duk abin da kuke Allah zai lalata shi. Wannan fa sahabban manzon Allah ake gaya haka. Kuma fi muqaddimatihim, a mafi jagorancin sayyidina Abubakar yana zaune, Sayyidina Umar yana zaune. Allah yake cewa da su daga sauti gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ina jawowa duk kyakkyawan aikin ka Allah ya share shi. Su kenan a matsayin su na sahabbai, to ya kuma mu kenan a matsayin wato 'yan sharar takalminsu. Saboda haka wannan hukunci irin yadda Allah ya saukar da shi akan sahabban da suke tare da shi, suke numfashi a gabansa, yake numfashi a gabansa wannan lokacin, to har yanzu yana nan akan mu kuma idan muka ce mun je wannan gurin nasa inda yake kwance, to nan ma sai Allah ya wannan ladabin. In ka je Madina kana gabansa, musamman kana gaban muwajihan nan, to ka nisanci daga sauti. Ko kana cikin masallacinsa, duk abin da za ka yi ka kula da ladabi da kaskantar da kanka, domin ga abin da ake faɗa masu aikin kyakkyawa ma Allah ya ce zai shura aikin nasu lalata shi, ballantana kuma kai. To kuma idan ma ba a gabansa ake ba, a cikin Madina ake, dole a lazanci wannan ladabin. Sa'annan kuma idan ma ba ma cikin Madinan, in ka zo inda ka samu kanka ana karatun hadisansa, to nan ma akwai wannan dokar. Ana karatun hadisi ko ana karatun Alkur'ani, to akwai buƙatar lalle a lazanci wannan ladabin. Kada a daga sauti, kada a yi wani abu da zai dinga jan hankalin mutane, a ɗauke hankalinsu gaban abin da ake karantawa na Alkur'ani ko na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka zai jawo lalata aiki, da mutum ya zo ya abin da zai zo ya yi abin da ya jawo kansa, abin da ya aikata Allah zai share shi, to gare ya zama sa gida. Kada a je garin neman gira a rasa ido, wal iyazu billahi.
وأنتم لا تشعرون.
A loko ba ku sani ba, Allah ya tabar da aikanku amma ba ku san ya tabar din ba.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Al-Imamu Abu Abdullahi al-Busiri wato ya sifanta a cikin hamziyarsa ko ya sifanta irin wahalar da ya sha kafin ya je tsaya gaban Annabi. Dan akan wato raƙumi ya tafi Madina tun daga Misra, ya kwana a nan, ya tashi a nan, ya kwana a nan, ya tashi a nan, da haka da haka da haka ya je, har kuma Allah ya taimake shi ya je ya tsaya yau ga ya ce yana ganin yau shi ne a gaban manzon Allah. To da ya je wannan gurin, irin wannan abin da Allah yake faɗa na waɗannan adamu sai suka dinga dukansa. Sai ke cewa wa jamana min al mahabati hatta la kalamu minna wala ima'u. Yace da ya je ya tsaya a gaban raudan nan, ya tsaya ya ido huɗu da rauda, ce sai ya shiru, ya rasa ma me zai ce. Salatin ma assalatu assalamu alaikum rasul ya kasa yi, ya kasa magana, ya kasa ishara, sai kuka kawai yake. Saboda yana yi yana kallon wannan abin da Allah ya faɗa. Waɗanda suka san manzon Allah kenan.
Haka ake son in ka je ka kwatanta irin wannan ladabin gwargwadon ikonka.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Wallahi waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryoyinsu a sanda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suke gabansa sanda suke ziyartarsa, ko kuma suke tare da inda ake karatun hadisansa ko ake karanta alƙur'aninsa, suke ƙasa-ƙasa da muryoyinsu, waɗannan su ne Allah ya jarrabi zukatansu zuwa tsoron Allah.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Kuma masu wannan gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su, Allah ka samu daga cikinsu.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Kuma hakika waɗanda suke kwarma maka kira daga bayan ɗakunanka, suke kwarma maka kira suna kama wannan gwanon sunan naka, to yawancinsu ba su da hankali.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Da a ce sun haƙura sanda suka zo wato majalisar taka, sun haƙura ba su kwarma maka kira suna kiranka ba, sun je sun zauna har sai sanda ka ga dama ka fito, to da sun yi haka da ya zama mafi alkhairi gare su. Amma fa duk da haka albarkacinka Allah mai gafara ne mai rahama a gare su.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ta sauka akan Walidu dan Uqbatu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa kabilar Banul Mustaliki ya je wato ya karɓo zakka a gurinsu. To sai ya ji tsoronsu saboda dan wani matsala da ke tsakaninsa da su tun a zamanin jahiliya. Ina zaton cewa in ya je za su tuna wannan abin su kama shi, wato su yi masa wani abin da yake ba yadda yake so ba. Sai ya dawo sai ce masa, ya ce da shugaba, ya ce ai ya je sun ce ba za su ba da zakka ba, sun ma da fa kashe shi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya daura yaƙi, sai to bara mu je mu a kwato kuma a ɗauki mataki akan abin da suka yi. Suna jin labarin manzo Allah zai yaƙe su, sai suka zo suka ce Rasulullahi, me ya faru? Ce ba an ce ku ba da zakka kun ce ba za ku bayar har ma kun nufi ku kashe wanda na aiko? Suka ce wallahi ya Rasulullahi mun san wannan maganar ba, mun san wannan maganar ba. To shine sai wannan aya ta sauka. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan fasiki ya zo muku da labari, to sai ku tafi a sannu ku yi bincike har ku tabbatar da gaskiyar wannan magana da rashin gaskiyarta. Dan me? Dan kar ku je ku faɗa wa mutane bayan ba ku yi bincike ba, ku faɗa musu a bisa kuskure da jahilci, sannan ku zo ku waye gari kuna masu dama abin da ku aikata.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Kuma ku sani manzon Allah fa yana cikin ku, wanda inda yana dakata ku a cikin yawancin al'amura da kun wahala.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Sai dai Ubangiji ya sanya ya so yadda imani a cikin zukatanku, ya ƙawata shi a cikin zukatanku.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Ya sa muku kyamar kafirci da fasikanci da sabon Allah.
أولئك هم الراشدون.
Kuma abota wannan su ne shiryayyu.
فضلا من الله ونعمة.
Dan fifiko daga Allah da ni'ima daga gare shi.
والله عليم حكيم.
Allah ne masani da halayensu, mai hikima cikin tsarinsu a gare su.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Ta sauka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau jakinsa ya wuce ta gaban gidan Abdullahi dan Ubayyu dan Salula, rasul munafiqina. To sai an zo daidai ƙofar gidan dan Salula, sai wannan jaki na shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya yi abin da yake na kashi na jaki. To sai dan Ubayyu dan Salula sai ya toshe hancinsa. Abdullahi dan Rawaha, ta Allah ya kara masa yadda, sai ya ce wallahi bawalin jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi almiskin ka kanshi. To a nan fa, tunda shi shugaban munafukai akwai waɗansu munafukan tare da shi, shugaba akwai tawaga tare da shi, sai aka fara canjin yawo har ta kai ga cewa an fara kai hannu, an fara duka tsakani. To shine Allah ya saukar da wannan cewa ya kuɗin da suka ba da gaskiya da Ubangiji, idan wani yanki daga cikin muminai suka samu saɓani saɓanin juna da junansu, to wato
فأصلحوا بينهما.
To sai ku sulhunta a tsakaninsu.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Idan ɗayansu wato ta yi zalunci akan ɗayar, to sai ku yi taron dangi akan wanda ya zama ta yi zaluncin nan Har sai ta koma zuwa gaskiya na lamarin Ubangiji.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
Idan sun kyautata sun koma zuwa ga abin da yake na adalcin nan, to sai ku sulhunta tsakaninsu da abin da yake na adalci.
وأقسطوا.
Sannan ku yi adalci kan haka.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Wallahi dai su muminai yan uwan juna ne, sai ku sulhunta tsakanin yan uwan naku a cikin addini.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron Allah don ku samu rahamar Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada waɗansu mutane su dinga izgili ga waɗansu mutane, wataƙila wanda za ka yi masa izgilin nan ya zama ya fi ka a gurin Allah.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Haka kada waɗansu mata su yi izgili da raini ga waɗansu mata dan ta yiwu ya zama waɗanda za su yi musu izgilin nan ya zama sun fi su girma a gurin Ubangiji.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Wannan a nan Allah yana nuna mana girmama ɗan adam, martaba ɗan adam da girmama shi. Kada musulmi ya wulaƙanta musulmi ɗan uwansa. Shi ne abin da Allah yake faɗa. Sau da yawa za a ga mutane, mutum ya zo, wato ya haɗu da wani wanda a ganin idansa wannan mutumin nan ba kowa ba ne, wataƙila ko saboda kamanninsa ba shi da wasu kayan da za a ce wannan wane ne shi, ko kuma saboda ƙirar jikinsa ba shi da wata kama wanda za a ce wannan ya kama da a ce wani babban mutum ne ko wani mai daraja ne. To sai a zama ba a yi la'akari da wannan a wulaƙanta wannan mutumin, bayan mutumin nan mai girma ne gurin Allah. Duk inda aka ga mutum, a yi ƙoƙari a raba da shi lafiya. Kada a wulaƙanta mutum, kada a ci mutuncinsa, kada a ci zarafinsa. Shi ne abin da Allah yake gaya mana a nan. Akwai hadisi ingantacce, Bukhari ya rubuce, Muslim ya rubuce shi, wanda shugaba yake faɗa cewa rubba ash'atha agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu. Allah yana da bayi wanda zaka ga akwai irinsu, wanda za ka gan shi wani kansa ma a cakuɗe, ya tsaya ma ya gyara kan, ya taje gashin sa, ya koya wani kwalliya bai iya ba. Kuma wato agbara, jikinsa budu da ƙura, madfu'un bil abwabi, in ya zo ƙofa ta mabota girma da daraja ture shi ake. Amma wannan law aqsama ala Allahi la abarrahu, wannan yana da wani matsayi gurin Allah wanda idan da zai ci wa Allah alwashi, wallahi Allah ba zai kunyata shi ba. Inda wannan irin wannan mutum da za a gan shi a ɗauka kamar ba kowa ba ne, inda zai zo a nan ɗin nan inda muke a nan ya ce, Ubangiji, wallahi, wallahi Allah sai ya kai mana ruwan kankara yanzu, Allah ba zai bari a tashi daga nan ba sai ruwan kankara. Sanda ake bala'in koronan nan ta damu kowa, ta aka rasa yadda za a sa kai. In akwai irin waɗannan, ce Allah, wallahi Allah sai ka ɗauke mutane wannan bala'in, daga ran nan ba za a ƙara yi ba. Allah yana da irinsu. Saboda haka shi ne isharar da Allah yake mana a nan, sanin girman ɗan adam da kuma kyautata zato wa kowa. Kada a wulaƙanta shi.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kada ku dinga laifanta kawo kanku.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Kada ku dinga jifan kanku da laƙabai marasa asali, marasa tushe. Ku dinga kiran kanku da laƙabai wanda suke masu alfanu, wanda zai zama akwai wani alkhairi a cikinsu.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Tir da sunan fasikanci bayan imani da Allah.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Duk wanda bai tuba daga wannan ba, to waɗannan su ne ainihin azzalumai.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku nisanci yawanci daga zato.
إن بعض الظن إثم.
Domin lallai shashin zato zunubi ne.
ولا تجسسوا.
Kuma kada ku dinga bin diddigin wato al'aurar 'yan uwanku. Yau me wane yake ciki, jiya me wane yake ciki. Ya zama mutum aikinsa kenan, yabi wancan, yabi wancan, yabi wancan, yabi wancan. To Allah ya hana wannan abun. Akwai hadisi ingantacce wanda shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa man tatabbata aurata akhihi, duka wanda yake aikinsa bin diddigin al'aurar dan uwansa, al muslimin da yake musulmi, tatabba Allahu auratahu, shi ma Allah zai dinga bin diddigin al'aurarsa. Wa man tatabba Allahu auratahu, wanda kuma Allah ya dinga bin diddigin al'aurarsa, yufdhihuhu walau fi jawfi baiti, Allah sai ya kunyata mutum ko da a cikin ɗakinsa. Saboda haka ba abu ne mai kyau ba ya zama abin da za ka dinga ƙoƙarin ka ji a tsakanin 'yan uwa musulmi sai abin da ke na alkhairi.
Amma ƙoƙarin ƙwaƙulo sharri ga wancan, ga wancan da waccan, to ga makomarsa a wurin Ubangiji. Allah baya son wannan.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
Kada shashin ku ya dinga raɗa shashi.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Yanzu ɗayan ku zai so a ce ga naman ɗan uwansa yana gawa, an kwantar da shi a gabansa, a ce ya ci naman ɗan uwansa gawa, yadda kallon gawan ma ba abu ne mai daɗi ba, sannan kuma a ce mutum ya ci naman ɗan uwansa kuma gawa. Za ku ƙi wannan, ba wanda zai so haka.
واتقوا الله.
To in dai har za ku ƙi wannan, za ku ƙi cin naman ɗan uwanku yana gawa, to sannan kuma ku ƙi abin da yake na raɗa ɗan uwanku. Yin raɗa ga 'yan uwanku, shashin ku shashin ku kamar kuna cin naman ɗan uwanku ne gawa.
إن الله تواب رحيم.
Wallahi Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Ya ku waɗannan mutane, ya ku mutane, ku sani lallai mu ne muka halicci kakanku Annabi Adamu, wato muka halicce ku daga namiji da mace, shine Annabi Adamu da Hawwa'u. Sannan muka sanya ku tozanni na nasaba, muka sanya ku ƙabilu daban-daban, muka sanya ku daban-daban, amma dan me? Dan ku dinga samun sanayya da junanku.
إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Amma ku sani mafiya girman ku a gurin Allah mafiya tsoron Ubangijinku.
إن الله عليم خبير.
Wallahi Allah masani ne shi da baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
قالت الأعراب آمنا.
Mutanen Larabawan ƙauye suka ce mun ba da gaskiya da Ubangiji.
قل لم تؤمنوا.
A irin waccan dai ƙaziya, ina son ba da misali da wani bawan Allah na kyautata zato ga bayin Allah. Na gani a cikin littafin nan Miftahu Sidadi na shi Muhammadu Bello, Miftahu Sidadi fi zikirin auliya ila khawasil afradi. Wataran wani mutum wato ya zo zai wuce ta gaban wani masallaci, sai ya ga wani bawan Allah, wani limami yana limancin sallah a cikin masallacin. Ya shiga kamar ya bi sallar jam'in da ake yi, to kuma wataƙila ko sai ya ji kamar ko karatun malamin wannan limamin bai gamsar da shi ba, sai ya tafi, sai ya wuce, sai ya tafi wani masallacin. Da ya tafi sallar, to a wannan daren ya kwanta bacci, sai ya ru'uya da wani bawan Allah. Wannan bawan Allah da ya gisa cikin mafarki sai ya ce masa, wane, jiya ka ji da dare ka wuce ta masallaci kaza ana sallah baka ba ko? Sai ya ce ai ban ba. Sai ce me yasa baka ba? Sai kawai dai ne ban ba. Bai gaya masa abin da yasa ya ƙi din ba. Sai ce to da ka bi wannan limamin kun yi wannan sallar da shi, da duk zanubin ka Allah ya gafarta maka, duk abin da ka aikata da Allah ya yafe maka. To an ji kyautata zato ga bayan Allah abu ne mai daraja gurin Ubangiji.
قل لم تؤمنوا.
Larabawan ƙauye suka ce yau suka shigo musulunci, kuma suka ce su amanna, sun gaskata da zukatansu. Allah ya ce ce ne da su a ba kai wannan mukamin ba tukunna, ba kai mukamin gaskatawa da ƙarfin imani a cikin zukatanku ba.
ولكن قولوا أسلمنا.
Sai dai kawai ku ce dai mun miƙa wuya a zahiri, mun musulunta a zahiri.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Amma imani bai shiga, bai tukunna, bai shiga cikin zukatanku ba, ko ragowar lokaci zai shiga ne, amma sai bayan lokaci.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
In kun bi Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da imani da waninsa, Allah ba zai tauye muku wani abu daga ayyukanku ba.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa muminai.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Wallahi muminan gaskiya su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, sannan kuma ba su yi kokonto a cikin imaninsu ba, sannan suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin addinin Ubangiji.
أولئك هم الصادقون.
Wayannan su ne masu gaskiya cikin imani.
قل تعلمون الله بدينكم.
Ce ne za ku sanar da Allah da addininku?
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Bayan Allah shine yake sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
يمنون عليك أن أسلموا.
Suna goranta maka ya sallallahu alaihi wasallam wai dan sun musulunta.
قل لا تمنوا علي إسلامكم.
Ce ne da su ku kar ku goranta mu musuluncin ku.
بل الله يمن عليكم أن هديكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Bari dai Allah ne zai goranta muku dan ya shirye ku Ya zo addininsa na musulunci in kun kasance masu gaskiya a cikin faɗin ku amanna.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah yana sane da abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasai.
والله بصير بما تعملون.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قاف.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والقرآن المجيد.
Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Akan me Allah ya wani rantsuwa? Kafiran Makka ba su yadda da manzon Allah ba.
نعم. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bar dai suna mamaki wadan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. Kafiran suka dinga cewa wannan abu ne mai ban mamaki.
أإذا متنا وكنا ترابا.
Dan me zai dinga cewa da su yanzu idan sun mutu sun zama turbaya, sun zama ƙasa a cikin ƙasa?
ذلك رجع بعيد.
Za a sake dawo da su a sabuwar halitta? Suka ce kai, wannan dawowa dai abu ne wanda yake mai nisa ga barin fahimta.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ya ce ya san abin da ƙasa take tauyewa a hankali a hankali tana cinye shi daga cikinsu. Sannan kuma littafi mai kiyaye aikin kowa shine Lauhul Mahfuzu ya tabbata ga Allah.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bar dai sun kareta ne da gaskiya lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo musu, su sun tabbata a cikin lamari wanda yake abin cuɗanyawa.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Ubangiji ya ce me yasa ba su duba zuwa sama duba na samun izina ba, su ga yaya muka gina ta ba da alamudi ba, muka yi mata ado da taurari da suke cikinta, wanda kuma babu wani abin da ke na tsaga ko kuma kecewa a cikinta.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Kuma su duba ya zuwa ƙasa su ga yaya muka shimfiɗe ta, sannan muka jefa duwatsu a cikinta don su tabbata da ita kar ta dinga karkacewa, sannan muka dinga fitar da dukkanin nau'i mai kwarjini daga cikinta.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Duka muka yi wannan danganarwa da wa'azantuwa ga dukkanin bawa mai mai lamarinsa ya zuwa Ubangiji.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Muka saukar da ruwa daga sama abin yi albarka, sai muka tsirar da dukkanin tsiri wanda yake wato mai kyau da kuma abin da yake na ƙwayar da ke hauhawan juna daga cikin wannan ruwa.
والنخل باسقات.
Sannan muka kawo bishiyoyin dabinai zangan-zangan masu tsayi a cikin sama.
لها طلع نضيد.
Tana da huda mai hauhawar junanta wanda 'ya'yan inibin, 'ya'yan dabino ke fitowa daga cikinta.
رزقا للعباد.
Duka wannan mun yi shi don arzutawa ga bayanmu.
وأحيينا به بلدة ميتا.
Sannan muke dinga raya ƙasa busasshiya da wannan ruwa.
كذلك الخروج.
Yadda muka fitar da ruwa, muka fitar da ƙasa daga cikin wato itsiri daga cikin wannan ƙasa bayan shigar ruwa cikinta, to haka fitarwar daga cikin kabari za ta kasance.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Gabaninsu ai mutane na Annabi Nuhu sun kareta, da mutanen Rasu, wanda rijiya wadda Allah ya halakar da masu shanta, shan ruwan da ke cikinta, bayan sun kareta Annabi Shu'aibu wa Annabi Hanzalatu dan Safwanu.
وعاد وفرعون.
Da Samudawa da Adawa.
Na'am.
Eh.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Da Adawa mutanen Annabi Hudu, da kuma Fir'aunu, wato da shi da mutanensa, mutanen Annabi Musa da Annabi Harun, da yan wannan na Annabi Lutu.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Da ma'abota aika, su ne mutanen wannan guri masararrakin bishiyoyi, mutanen Annabi Shu'aibu, da mutanen wato sarki Tubbau, sarkin Yaman.
كلهم كذب الرسل فحق وعيد.
Duka wayannan mutane suka yi manzanninsu, don haka faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su.
أفعينا بالخلق الأول.
Allah ya ce yanzu gajiyawa muka yi da halittun mutanen farko?
بل هم في لبس من خلق جديد.
Bar dai su sun tabbata a cikin kokwanton cewa ba za a tashe su a cikin sabuwar halitta ba idan alkiyama ta yi.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Allah ya ce wallahi mu ne muka halicci mutum, ko muna sane da abin da ransa yake kai kawo da shi a cikin zuciyarsa.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Kuma mu ne mafi kusa zuwa kowane mutum daga majanaciyar wuyansa.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Lokacin da masu karɓowa suke karɓowa wato daga damansa da haunansa, suna zaune suna dakonsa shi mutum.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Bayan lafazi da wani zance na daga abin da zai faɗa na magana, face akwai wani mai kiyayewa mazauni a tare da shi na daga mala'iku.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Magagin mutuwa ya zo masa da gaskiya.
ذلك ما كنت منه تحيد.
Aka ce masa wannan shine abin da kake ƙoƙarin gujewa daga gare shi.
ونفخ في الصور.
Aka yi busa cikin ƙaho domin tashin alƙiyama.
ذلك يوم الوعيد.
Allah ya ce to wannan ita ce ranar narko da ake yin ta ga kafirai.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Kowace rai ta zo tare da ita akwai mai kora ta zuwa mahsharu, shi ita ce wuta, da mai shaida gare ta na abin da ta aikata a duniya, shine gaɓoɓi da za su shaida da abin da kowa aikata a ranar alƙiyama.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah zai ce da kafiri, lalle ka kasance a duniya kana cikin rafkana gaburan wannan ranar da wannan halin da ke ciki a yanzu, saboda haka a yau ganin ka mai kaifi ne.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Sai wanda ke zaune da shi, abokin zamansa, yake cewa wannan abin da ke tare da ni ɗin nan fa mazauni ne wanda ke kusa da ni.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Allah sai ce da wato mala'ikun da suke tare da kafiri bayan lokacin tashin yayi, ku jefa cikin jahannama dukkanin mai kafircewa, mai kangarewa ga barin ba da gaskiya da Ubangiji.
مناع للخير معتد مريب.
Mai yawan hanawa da alkhairi, mai shishigi, mai kokwanto cikin imaninsa.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Wanda ya sanya wani abu bauta daban tare da Allah yake bauta masa, wannan ku biyu mala'ikun nan ku jefa shi a cikin azaba matsananciya.
قال قرينه ربنا ما أطغيته.
To sai shaidan wanda shine abokin nasa sai dinga cewa Ubangiji, ya Ubangiji mu, yana cewa ba shi ya ɓadda wannan kafiri ba.
ولكن كان في ضلال بعيد.
Sai dai kafirin ne ya tabbata a cikin bata mai nisa ga barin gaskiya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Sai Allah ya ce da shaidan din da kuma shi wannan kafirin, ku daina mun hayaniya a yau, ni ba a jayayya a gabana, na riga na gabatar muku da narko na azabata.
ما يبدل القول لدي.
Kuma ni, in ji Allah, ba a musanya magana a gabana.
وما أنا بظلام للعبيد.
Kuma Allah ya ce shi ba mai zalunci ne ga bayinsa ba.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت.
A wannan rana ne Allah zai dinga tambayar jahannama, ina cewa jahannama, yaya kin cika ne, ko ku kina buƙatar an kawo miki wani, an ƙara miki wani ƙarin yan wutar?
وتقول هل من مزيد.
Ta dinga cewa Ubangiji, ina Ubangiji, na cika, na cika, babu inda za ka ƙara ko mutum ɗaya a cikina.
سبحان الله. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Aka kusanto da aljanna kuma abota tsoron Allah ba tana mai nisa da su ba.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Aka dinga cewa da yan aljanna, wannan shine fa abin da ake muku alkawari a duniya ga dukkanin bawa mai yawan mai da lamarinsa ya zuwa Allah, sannan mai kiyaye wato abin da yake na iyakokin Allah.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Wanda ya tsoraci Allah Ubangiji Ar-Rahmanu a halin ɓoyensa gabarin idanun mutane, ya kuma zo wa Allah da zuciya lafiyayya gabarin shirka da sabawa Allah.
ادخلوها بسلام.
Ana cewa ku shiga cikin aljanna da gaisuwa daga Ubangiji.
ذلك يوم الخلود.
Wannan ce ranar shigar ta, ku dawoma a cikinta.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Duk abin da suke nema 'yan aljanna a cikin aljanna ya tabbata a gare su a cikinta, sannan kuma akwai ƙari da abin da ba su ma san shi ba balle su roƙe shi a cikinta.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Ai da yawa mun halakar da mutane gabaninsu su ga kafin Ƙuraishawa ɗin, wanda sun fi su tsananin ƙarfi, waɗanda suka dinga bincike a cikin doron ƙasa, sanda za mu halakar da su ɗin nan sai suka dinga lalaban cewa ko sa sami da za su je su ɓuya ya zama ba za a kashe su ba. Ai ba su iya samun wani gun da za su ɓoye wa Allah ba.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب وألقى السمع وهو شهيد.
Wallahi a wannan abun ambato akwai wa'azantuwa ga wanda ya kasance yana da hankali ko kuma yana da wato sauraro kyakkyawa zuwa wa'azi, yana mai halartar da zuciyarsa ga abin da ake faɗa.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce wallahi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, farkonsu ranar Lahadi, ƙarshen su kuma ranar Juma'a. Yace kuma babu wani abin da yake na wahala da ya shafe mu. Wannan raddi Allah yake ba Yahudawa saboda a raininsu ga Allah da sakin bakinsu da suke yawan yi ga Ubangiji, saboda wai Ubangiji ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin gwargwadon kwana 6 daga cikin kwanakin duniya. Sai kuma wato suka ce to wai abin da ya sa Allah ya ce kwana ɗaya bai ce a kwana 7 ba, saboda wai yayi wahala, yayi wahala, yayi wahala ta samar da sammai da ƙasai a cikin kwana 6, to sai ya huta a cikin kwana ɗaya.
Saboda ya jigata, ya wahala. To Allah sai ya buge wannan magana cewa ma masana min lugubin, babu wani abin da yake na wahala da ya shafe mu, ballantana mu buƙaci wani abu na hutu a cikin waɗannan kwanaki.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai godiya a bisa abin da kai haƙuri kan abin da suke gaya maka su Yahudawa na kwatantawa da ƙaryatawa da suke maka. Kai tasbihi tun kafin hudowar rana da kuma ka yi kafin faɗuwar rana. Sallar asuba kenan shine kafin hudowar rana ɗin. Kafin faɗuwar rana kuma sallar azhar kenan da sallar asar.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Haka kuma a cikin dare ka tasbihi gare shi, magariba kenan da kuma sallar isha, da lokacin ba da baya na taurari.
واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب.
Sannan kai sauraro a ran da makirayi ke kira a da guri wanda yake mafi kusanci, shine mala'ika Israfilu, shine wato zai kira akan wannan sahara wadda ke Baitul Maqdis. An ce ta fi kusa zuwa ƙasa. To idan lokacin tashin yayi, shi Israfilu shine wanda Allah zai ba shi umarnin ya je ya hau kan wannan dutse. Wannan dutse yana nan a Baitul Maqdis, dutse ne gingime mai, amma kuma Allah ya ajiye shi tsakanin sama da ƙasa. Shi bai yi sama ba, sannan bai yi ƙasa ba, yana tsakanin sama da ƙasa, ba kuma wani abin da yake tokararsa. To an ce idan lokacin ya yi, nan Allah zai yi wa mala'ika Israfil umarnin cewa ya je ya hau kan wannan dutsen. Daga nan Baitul Maqdis inda aka yi Isra'i da Miraji da Annabi sallama, to daga nan za a yi umarnin cewa kowa ya tashi daga makwantarsa. To shine shi Israfilu zai hau kan wannan dutse, zai wannan shela kamar da aka faɗa: ya ayyatuhal izamul baliyatu, ya ku nan ƙasusuwa wanda kuka tsufa kuka tsike a cikin ƙasa, washu'uru wal awsalul mutaqatti'atu, ya ku nan jijiyoyi wanda kuka yanyanke gaban junanku, wal luhumul mutamazziqatu, ya ku nan namomi da ya zama duk kun tsintsinke kun zama ƙasa, washu'urul mutafarriqatu, ya ku nan gasu waɗanda kun tsintsinke gaban junanku, inna Allaha ya'murukum an tajtami'ina li fasli al-qada'i. Hakika a yau Allah yana ba ku umarnin ku haɗu da junanku don ku taru ya rabe muku hukunci a wannan rana. Shikenan kowa sai ya miƙe ya zama ya amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala.
يوم يسمعون الصيحة بالحق.
A ran nan za su ji wato wannan saiha, wannan wato tsawa, busa na gaskiya.
ذلك يوم الخروج.
Wannan shari'a ita ce ran fitowa daga cikin kaburbura.
إنا نحن نحيي ونميت.
Allah ya ce lallai shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وإلينا المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa gare shi.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا.
A ran da ƙasa take kecewa da sauri don mutane su fito daga cikin kaburburansu.
ذلك حشر علينا يسير.
Wannan tashi ne wanda yake sassauƙa gare mu, ji Allah.
نحن أعلم بما يقولون.
Allah ya ce shi ne masani da abin da suke faɗa.
وما أنت عليهم بجبار.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama ba mai tilisa ne kan ba da gaskiyarsu ba.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kai wa'azi ga wanda ke tsoron narkon Ubangiji da Allah Ar-Rahmanu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والذاريات ذروا.
Allah yana rantsuwa da iskoki masu daidaita ƙasa ko su daidaita wato iska daidaitawa.
فالحاملات وقرا.
Allah yana rantsuwa da gizagizai da suke ɗauke da hadari mai nauyi, suke ɗauke da shi na wato ya yi tsintsir da nauyinsa.
فالجاريات يسرا.
Ina rantsuwa da jiragen ruwa da suke gudana a kan koguna tare da girmansu, amma suna gudana a cikin sauƙi akan doron ruwa.
فالمقسمات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'iku masu rarraba al'amura na arziki da ruwa da waninsa tsakanin bayin Allah da kuma halittun Ubangiji.
إنما توعدون لصادق.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwar? Wallahi abin da ake muku alƙawari shi tashin alƙiyaman nan fa wallahi gaskiya ne.
وإن الدين لواقع.
Kuma lallai sakamakon aiki tsakanin bayi abu ne wanda sai ya auku ba makawa gabaransa.
والسماء ذات الحبك.
Allah yana rantsuwa da sama mabociyar wato hanyoyi wanda mala'iku suke hawa zuwa gare ta.
إنكم لفي قول مختلف.
Hakika ku mutanen Makka ma'abota suka a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun tabbata a cikin maganganu magana mai sassabawa saboda rashin tabbas ɗinku. Kuna sifanta shi da ku ce masa mawaƙi, sannan wani lokaci ku ce da shi matsafi, wata ran ku ce da shi wato boka, wata ran ku ce masa wato mai bokanci, ko rasa tsaye da magana guda ɗaya da za ku laifanta shi da ita saboda ba gaskiya cikin magana ta ku.
يؤفك عنه من أفك.
Ana kawar da wato wanda aka juyar da shi gaban imani da Allah ga gaban ba da gaskiya da Alƙur'ani.
قتل الخراصون.
Allah ya tsine wa maƙaryata a cikin magana mai sassaɓawa, ma'abuta sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mawaƙi ko matsafi ko boka ko kuma wato wanda yake mai harkar sifanta shi da hauka.
الذين هم في غمرة ساهون.
Wanda suke diriri cewa a cikin magaginsu.
يسألون أيان يوم الدين.
Suna tambayi yaushe ne ranar sakamako.
يوم هم على النار يفتنون.
Za ta tabbata ran da su ake ƙona su a cikin wuta.
ذوقوا فتنتكم.
Ana ce musu ku ɗanɗani wannan azabar da ake muku.
هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Wannan ce azabar da kuke cewa a yi maza maza a kawo muku ita a duniya.
إن المتقين في جنات وعيون.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai na aljanna da idandunan ruwa.
آخذين ما آتاهم ربهم.
Suna masu karɓar abin da ubangijinsu yake ba su na lada.
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Lallai su sun kasance kafin su ga su aljanna ma'abuta kyautata aiki a duniya.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sun kasance kaɗan ne ƙwarai a cikin dare su kwanciya su yi bacci don su huta.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Kuma da an ce lokacin sahur ya yi sai su dinga tashi suna ce Allah ya musu gafara, Allah ya musu gafara.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Sun tabbatar da haƙƙi a cikin dukiyoyinsu wanda suke biyawa wanda yake mai roƙo, wanda zai ce su ba su bashi, da wanda yana buƙata amma ba zai ce su bashi ba saboda yana jin kunyar haka.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Akwai ayoyi na cikin ƙasa, cikin ƙasashe ga ma'abuta masu kankancewa da ikon Ubangiji.
وفي أنفسكم.
Har yau kuma akwai ayoyi birjik a cikin kawukan wanda suke nuna ikon Allah da kuma ƙudurarsa a cikin komai.
أفلا تبصرون.
Me yasa ba ku ganin waɗannan ayoyi ku dube su ku ba da gaskiya da Ubangiji?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Arzikinku ya tabbata a cikin sama da abin da ake muku alwashinsa.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah ya ce ina rantsuwa da Allah mahaliccin samai da ƙasai, wallahi alƙur'ani gaskiya ne irin yadda kuke furtawa.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Shin labarin baƙin nan na Annabi Ibrahimu ababen girmamawa, su ne mala'iku su 12 ko kuma su 13 wanda a cikinsu akwai Jibrilu, shin labarin nan ya zo maka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Lokacin da suka shiga Annabi Ibrahim suka ce masa assalamu alaikum.
قال سلام.
Ice da su alaikum salam.
قوم منكرون.
Ice amma dai ku mutane ne wanda gaskiya ban san ku ba.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Tare da bai san su ba saboda karamci irin na annabawa, ya tashi da sauri zuwa iyalansa ya je samu ɗan maraƙi na sa isa aka je aka yanka shi, aka gyara, aka gasa shi, aka kawo shi gare su yana ƙanshi, ya je shi a gabansu.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Ya gabatar da shi zuwa gare su ina ƙanshi, ice da su bismillah. Iga ba sa ci, ice dan me ba za ku ci wannan abin da na kawo muku ba?
فأوجس منهم خيفة.
Da ya ga sun ƙi cin wannan, wato wannan maraba da ya musu da wannan kayan karamci, iga ya musu ta yi sun ƙi, to sai jefa wani abu na tsoro a cikin zuciyarsa a kansu, yana ganin anya mutanen ku mutane ne.
قالوا لا تخف.
Suka ce kar ka ji tsoron komai.
وبشروه بغلام عليم.
Suka ce mu mala'iku ne na Allah zuwa gare ka. Suke masa albishir da samun ɗa ma'abocin yawan ilimi, shine Sayyidina Ishaq.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
To sai matarsa Saratul Khalili ta gabato tana ta hayaniya, tana jin daɗin cewa gashi an zo musu albishirin za su haihu. Jin daɗin wannan bishara ta sa ta dinga kantsamawa kanta mari, tana ta marin kanta, kamar da dama al'adar Larabawa ne haka, musamman su dangin Annabi Ibrahim, matansu idan sun ga abin da ya ƙayatar da su sai dinga marin kansu. Ta ce yaya za a ce mace tsohuwa iri na ya shekara 101 da mijina tsoho ɗan shekara 120 a ce kuma sun haihu sun samu ɗa?
قالوا كذلك قال ربك.
Suka ce mata yadda magaya muke nan muka yi mishi albishir da samun ɗa, lalle lamarin nan sai ya tabbata haka. Haka Ubangijin ke faɗa, ya ce mu gaya miki.
إنه هو الحكيم العليم.
Wallahi Ubangiji shine mai hikima cikin tsarinsa, shine masanin abin da zai yi a cikin halittarsa.